Su da yaushe ne aka same su da irin wannan aƙidar, wanda su ne mutanen da suka ɗauko Muhammad Yusuf suka kawo shi garin nan. Ya wa'azi a masallatansu, sun amintu da shi, sannan suka tashi suka je suka yi mishi mubaya'a. Amma wai da suka ji ta kuma a hakan fa sai suka da suna da'awa, suna zagin Albani da Ja'afar cewa su sun zama malaman gwamnati. Wai yanzu da suka ji ta rikice tun daga can Maidugurin, wai shine sai suka da suka mammakale wa mutanen ƙungiyoyi. Su kuma tun da ba su da fasaha, duk wanda ya taho wurinsu sai su karɓe shi. Don haka wani shaidani cikin su hakkuka yake yi, wai yana cewa wai a gaya mishi rana ɗaya da ya taɓa goyon bayan wannan da'awar. Da na ji wannan magana sai na yi tsaki na ce wannan bai san cewa 'yan jaridu na nan tattare da shi ba. Yanzu zuwa yanzu na tattara kasusuwan shi guda 17 a Kaduna da ya irin waɗannan maganganu. Yau wata nawa ne da yin maganganun, wai har yake cewa shi ɗin duk ran Laraba yake kintsa yake tafiya Kaduna. Ya ta ɗura Malam Abubakar Gumi zagi, ya ta zagin malaman Ahlus Sunna. Amma wai yanzu ya dawo ya shige cikin ƙungiyar Izala, wai ya ce a shi sam bai san haka ba. Shine wai hadda jefa wannan ƙalubalen, wai a yaushe ne ma shi ya wannan kasusuwan shi guda 17 zuwa yanzu suke hannuna ram. Ga inda yake zage-zagen su Malam Abubakar Gumi, yana zagin malaman Ahlus Sunna. Duk wannan rashin tuntuɓar malamai ce ta kawo haka. To lallai akwai mummunan haɗari dangane da ire-iren ainihin wannan. Sannan sai jin na ƙasa. Wasu suna jin na ƙasa saboda me? Za a ce ku duba masallaci kaza suna da kaza, suna da kaza, ku a rumfar kwano kuke. To wani sai ga in ya ga kai gaskiya an dai rumfar kwano ne, shi ma bari ya ja da baya. Ai a ce masallaci kaza, ku duba ga babban masallaci can ana karatu. Ai mun je gari kaza mun ga ana karatun hadisi a wuri kaza, ku ko masallacin ku duk a bakin kwatami ma kuke zaune. Duk wannan me yake bayyanawa? Yana bayyana ash-shu'uru bin naqas, ko wanda wannan yana jawo wasu me? Yana jawo wasu ainihin ja da baya. To sannan sai rafkana game da kai. Kai ta gina jikinka, kai ta gina rayuwa, amma ita da'awar baka gina ta. Sannan kai ta karantar da kowa, amma baka damu da karatun 'ya'yanka da matanka da waɗanda nauyi ya hau kanka ba. Wannan yana daga cikin abin da na fahimta mala yake ishara da rafkana da kai. Ka rafkana da kanka. Don haka abin da kawai ya dame ka shine yau za a kira ka gari kaza za ka yi wa'azi, gobe za a kira ka wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. ‘Ya'yanka da matanka fa da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka manta da su. Da haka sai zama matarka ita tafi kowa rashin sanin me ake ciki game da da'awar sunna. ‘Ya'yanka su suka fi kowa rashin sanin me ake ciki game da da'awar sunna. Wannan yana daga cikin rafkana. Kuma wannan rafkana fa daga cikin abubuwan da ke taimaka mata shine me? Son yabo. Za a yabe shi a ce a duk inda kuka gaishe shi shi zai zo. Sannan a'a shi ko da yaushe za ku same shi yana karantarwa. Sannan ya fara karantarwa sai 12 dare tun asuba. Matan shi da 'ya'yan shi fa da sauran waɗanda nauyi hau kan shi bai damu da su ba. Wannan yana daga cikin rafkana da kai da nake fahimtar malam ya ainihin wato yi magana a kai. Sannan sai kuma ainihin gurguwar fahimta. Abu ne baka fahimce shi daidai ba, sai ka je ka ce za ka isar da saƙon shi. Wato wai wani in ya je saurari kaset ɗin Ja'afar ko kaset ɗin Albani, ya ji Ja'afar ko Albani suna lailaya matsalar cikin sauƙi, sai ya ɗauka shi ma zai iya zuwa ya lailaya ta. Da ya je sai ta rikice, sai ya ce an yi yaƙi. Na sha faɗan wannan. In ce me yasa ni da na karantar da abu ba a yi faɗa ba, kai daga zuwa anguwarku ka kai abin an yi faɗa. Akwai wani wanda yake yana cikin wata ƙungiya ne, kwana biyu ya zo ya ce ya dawo cikin tafiyar mu. Sai na fara mishi nasiha da cewa to amma na san ka da katsalandan, ita wannan tafiya ba ta buƙatar katsalandan. Na san ka da gaggawa, ba ta buƙatar gaggawa. Na san ka da ƙoƙarin cewa duk halin da ka gani zaka ce zaka sa baki. To ka yi taka tsantsan, ka tsaya ka karantu tukuna. Jama'a, kafin kwana 7 an yi faɗa da shi da limaminsu da shugaban ƙungiyar da kaza. Faɗan da shi da kanshi sai da ya kwana 3 a gida bai je kasuwa ba saboda zazzaɓi. A lokacin nake ce mishi yau shekara ta 15 ina kan tafiyar. Ni ba a taɓa faɗa da ni ba, ba a taɓa jayayya da ni ba, kai kwananka 7 har an yi jayayyar da ta kai ga saka ka zazzaɓin kwana 3. An yi ka shekara 15 za a waye gari baka. To irin wannan yana daga cikin abubuwan da lallai ya kamata mutane su lura. Babu shakka ci da zuci, gaggautawa, duk wannan yana daga cikin matsalolin da nake ganin malam ya magana a kai.
Sannan sai miyagun abokai. Kana ɗan da'awar salafiya amma kana da wasu irin abokai. Na'am, akwai abokan harka. Ni kafinta ne, inda nake siyo katako ba dole su zama aƙidata ba. Waɗanda ke kawowa ne musu kujeru ba dole su zama aƙidata ba. Babu laifi. A ni ɗan salafiya ne, ai ba lallai ne sai wurin ɗan salafiya ne zan sai teburi ba, ba sai lallai wurin ɗan salafiya zan sai fanka ba, ko? To ba wannan irin abota ba. A'a, abokanka waɗanda kuke sharing sirri, kuke musayar shawara da sauran. A yau jama'a, daga cikinku akwai waɗanda nake fahimta suna fifita 'yan uwansu na jini da abokansu akan 'yan uwan tafiyar wannan da'awar. Don haka nake ganin akwai haɗari ga mustaqbalin da'awarmu da makarantarmu a irin wannan. A nan ne zan fara yin wannan magana wadda tana da muhimmancin da na aje, zan aje mata rana ne guda. Wato wasu daga cikinku sukan zo su same ni, dan uwanka wane ya kamata a taimaka mishi da kaza. Ina ruwanka? Wannan personal ne, ba ruwanka, bai shafe ka ba. Idan ka ga kai da kake salafiya ban taimaka maka ba, ka ɗauka duk duniya ba wanda na taimakawa, dan ka fi kowa a wurina. Ɗan da na haɗa ɗan uwana da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya, idan ba tafarkin mu ɗaya ba a wurina bai da amfani a wurina, kuma ba ni buƙatar shi. Ya kamata ka gane babin wala'i da bara. Wato kun san abin da nake tunani? Wannan tsarin namu yau da mun yi sassauci a kai, wasu daga cikinku za su iya ɗibo 'yan uwansu su ba su aron kameran nan ta Darul Hadisi Salafiya su je su yi bikin aure, saboda mai ai ƙanina ne. Muna fatan kada Allah ya sa ɗaya daga cikin irin waɗannan ya samu wata dama a makarantar nan, in ma akwai a cikinku. Barin fito ƙararren fassara. Me nake nufi? Wato ba dan muka ɗauki abubuwa da tsanani da zafafawa akan waɗannan abubuwa na da'awarmu ba, da wata rana wani zai iya zuwa ya ce ƙanwan matar shi za su yi fati sun rasa kamera, don Allah malam ko za a ba su hayan kameran nan ko aron kameran nan. Lallai ina fahimta haka daga wasu daga cikinku. Yau da makarantar nan tamu mun yi sassauci, wani zai iya ɗauko wani ƙanin shi ko ɗan uwan shi ya iya cewa don Allah yana so a bashi aron ajin nan, ƙanin shi yana koyar da turanci, zai rinka zuwa yana karantar da turanci, amma ƙanin nashi fa maƙiyin wannan tafiyar ne kuma ba ɗan wannan tafiyar ba ne. To kenan in muka yi sakaci, al'amarinmu zai koma kenan nan gaba, to za a samu matsala irin wadda aka samu a cikin wasu da'awoyi. Wato wasu da'awoyi ne malamai na sunna suka kafa su, da suka yi sassauci akan wasu abubuwa bayan da suka rasu, sai da ta kai jama'a akwai kujerar malamin ahlus sunna ɗan ɗariƙa ne akan ta a yanzu. Saboda kawai da malamin ya rasu, saboda ya yi sassauci akan abin, ya bar 'yan uwan shi da sauransu, sai ya zama ai abin ba wai wannan kujera ba kujerar da'awar ba ce. Don haka da ya rasu, wanda ya kamata ya hau kujerar shine wa? Ɗan da'awar, wanda aka yi gwagwarmaya gina kujerar da shi. A'a, sai malamin ya fahimta kuma ya fahimtar da su cewa ai kujerar tashi ce. Na haka tun da ba shi, to yanzu 'yan uwan shi ne suke da ta cewa a kanta. Na haka 'yan uwan sai suka je sai suka ɗauko wani suka sa, ana nan ana nan, shikenan daga haka sai ɗan ɗariƙa ya waye gari ya hau kujerar. To ina tunanin wasu daga cikin ku suna da tunanin wannan. Wannan magana da nake da gaske nake yin ta. Lallai wasunku suna da tunanin haka. Ina za mu gane haka? Shine yayin da ni ɗin nan jama'a bana bambance tsakanin ku da 'ya'yana. Amma ku kam idan ta kama wane ɗan uwanka ne, in aka zo wani abu sai ka ce a malam ai wannan ɗan uwana ne. Ɗan uwanka ne, eh, a uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, a to kaza. Amma mu abin da muke magana nan, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da wani akan aƙida ko eh, to wani da muke uwa ɗaya uba ɗaya biologically mu ba shi da fa'ida, ba shi ne ya dame mu ba. Da haka jama'a ku gyara wannan tunanin, in ba haka ba da'awar za ta ainihin rushe. Sannan sai hassada. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Ana cikin karatu wata rana sai kawo wata kissa akan gadon malami da sauran, sai wani ya ce to malam yanzu in ba ka waye? Sai ce a ba gashi nan kuna da yawa ba. Sai ce ba ga Tireta ba, ba ga Abubakar Tireta ba. Tun daga ran nan ba a ba Abubakar Tireta ya zauna lafiya ba. Aka saka mishi ƙahon zuƙa, aka ce ɗan shi'a ne. Nan aka to masallacin Kongo gidan Harun Danja, a masallacin aka yi taro.
Aka ce Tireta ɗan Shi'a ne, Tireta ya ce shi ba ɗan Shi'a ba ne. Aka yi aka yi ce shi ba ɗan Shi'a ba ne. Sai da Malam Abubakar Gumi ya fashe da kuka, ya ce mutum yana ce muku shi ba ɗan Shi'a ba ne, kun ce shi ɗan Shi'a. Idan ya ce shi ɗan Shi'a ne, ya za ku yi da shi? Wallahi mu da mun ɗauka an ka ce kai ɗan Shi'a ne, mutanen mu Izala za su ɗauke ka su kai ka jahannama ne daga nan. Ashe duk barazana ce, da ka ce kai ɗan Shi'a ne kuma gudu za su yi. Dan me lokacin da ake liƙa Shi'a ga sitireta da mutane irinmu, muna cewa mu ba 'yan Shi'a ba ne, sunna muke yi. A wannan lokacin mu mun ɗauka in ya bayyana wane ɗan Shi'an ne, ya shiga uku a hannun mutanen nan. Sai ga su Zakzaky sun fito sun bayyana su 'yan Shi'a ne. Sai kuma muka ji daga cikin dokar da Izala ta saka ma a daina maganar su akan mimbaranta, kar ma a yi maganar su. In ka sake ko da gayyato ka wa'azi aka kai magana, sai su ce a mu nan ba a magana 'yan Shi'a saboda muna zaune mu da su lafiya, muna zumunci, mukan ba su 'ya'ya su aura ma, mu lafiya lau muke zaune. In baka san haka ba, ni na san haka. Na je wa'azi wani gari, suka yi mini magana irin haka, na ce a'a. Na ce billahi lazi ko kanin ubana ne a wurin yake zaunen yana da wata bid'a sai na faɗi. Yau ni zan yi wa'azi sai na sa bakin gilas ma? Akwai wanda nake jin kunya in dubi tsaban idan shi ne in faɗi magana? Ina ruwana da kai? Abin da na san ba a baka mabuɗin wutar jahannama ba, balle na faɗi ka je ka yi fushi ka jefa ni. Saboda wai suna zaune lafiya da 'yan Shi'a, wai ka ai wa'azi akan Shi'a. To wannan ina gaya muku, babu shakka hasada a makaranta sai a ga Allah ya ɗaukaki wani, sai kuma a fara sa mishi hasada. Wannan sai kun yi taka tsantsan da ita. A gari Allah ya ɗaukaki wani, sai kuma a fara sa mishi hasada. Kuma bari ku ji, idan aka fara maka hasada, kai da ake maka hasada, kaka ja da baya. In ka sake ka ja da baya, ka tafka kuskuren rusa ka. Shine kana ja da bayan kuma sai ce a da ba ka fara kaza ba ka bari, da ba ka fara kaza ba, ba za su ƙyale ka ba kuma. Saboda haka fasda bima Umar. To waɗannan abubuwan da malam ya faɗi gaskiya saboda Allah suna da matuƙar muhimmanci. Daga ƙarshe, da'awar salafiya bata ginu akan bara da neman sadaka da kuma yawon tumasanci da bambaɗanci a wurin 'yan siyasa da masu mulki da attajiran birni ba. Ina tsammanin wannan magana ko bani nan ya kamata ku fi kowa sharhi a kanta, dan na daɗe ina magana a kanta cewa babu yadda za a yi da'awar mu ta ginu. To amma abin da nake faɗi shine magana da na faɗi a ɗazu. Tattare da hakan fa jama'a, wai idan na je na samo kuɗi na ce to za a zo a yi kaza, wai tattare da hakan fa sai wani ya tunanin cewa wane ne ko kuma wani ne ya ba malam kuɗin nan. Matsalar ita ce, kai yanzu bakin nan na Albani akwai wanda ya ragawa a duniya in ba wanda yake kan sunna ba? Yanzu malam yake magana, na'am, za mu iya karɓan kuɗi wurin wane idan yana cikinmu ne ya samu kuɗi. Wane ne cikinmu ya samu kuɗi, to za mu iya nema. Amma ba cikinmu yake ba, za mu tafi ba. Don ƙasƙantar da kai ne da watsa kai da rusa da'awa. To wai sai ka ji wai kamar ni na samo kuɗi, na zo na ce jama'a na samo kuɗi za a yi kaza. Wai sai a faɗi wani maƙiyinmu na da'awar fa, sai a ce yanzu haka shi ya ba malam. Shi ya ba malam, kuma gobe malam saboda rashin kunya ya zo ya dube shi ya ce wani ɗan bid'a ne. Ku ne wa kanku tufka da warwara. In na ce ku, ina nufin ku. Kuna yi wa kanku tufka da warwara. Ku dawo cikin tunaninku, ku gane cewa babu inda aka ce idan ustazu ya nemi kuɗi ba zai samu ba. Don wannan shine haukan da yake damun da yawa daga cikinku kafin mutanen gari. Mutanen gari kan sun fi kowa wannan haukan. Shine kowa zai iya neman kuɗi a duniya ya samu, amma banda ustazu. Haka ne ko ba haka ba? Don haka shi ustazu idan ya samu kuɗi sai a ce wane ne ya bashi. Shi ustazu idan ya samu kuɗi, wane ne ya bashi. Wannan ina ganin kuna yi wa kanku jafa'i wanda in ya juyo kanku ba zai daɗi ba. Shine me? Misali jama'a, wani lokaci taro ne ake wai na injiniyoyi na kwamfuta. Ni na je wucewa ne kawai sai na ga bana Abuja, sai na yo reverse. Da na karanta abin sai na shiga da doguwar rigata da dagaggen wando. Da na shiga ma duk sai da aka yi bawai haka, ana ganin wani ustazu ne wannan ca yake sallah za a nan ta azahar. Na shiga na samu wuri sai na zauna. Kowa ya sha necktie, ana ta ƙarya, ana ta abin nan, ana ta wani gwalangwaso. Shikenan, da aka zo za a yi wani jawabi, sai shi mai jawabin ya ce da a ce a wurin nan akwai wanda yake riƙe da Wani certification, professional certification, to da shi ya kamata ya buga misali kaza kaza kamar kaza kaza, amma tun da babu, to bari na kawai mana bayani. Sai na ɗaga hannu a lokacin, sai na ce, "I am MCSE. I'm a Microsoft Certified Systems Engineer." Na ce ni injiniya ne a ƙarƙashin hukumar Microsoft da ke America. Sai kuma duk aka miƙe tsaye ana tafi. Sai aka miƙe tsaye ana tafi. Sai suka miƙe. Sai na je na karɓa. Wallahi da ya zo zai miƙo min microphone ɗin, sai da ya lafiyayyen ruku'u. Ruku'u lafiyayye, hannu ne kawai bai sa a gwiwa ba, ya miƙo mini. Na karɓa ne musu jawabi. Kenan gama na miƙa musu microphone zan koma. Ai ga kujera haisi. Na ce a banni can can na zaɓa kawai. Koma ne zama. Shi ne muka fito, amma wai me yasa nake wannan shiga? Na ce I'm a traditionist. Ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Na ce bana compromising. To yanzu abin da nake cewa, yanzu 'yan boko sun yi mana wannan renin ko? To yanzu a cikin irin wannan renin mu ma sai muka rena kanmu. Ina ma'anar haka? Yanzu duk wani ɗan boko fa idan ya ji na samu kuɗi, tunanin da zai ina wane ya samu kuɗi. Amma yanzu jama'a, wanda yake riƙe da wannan certificate ɗin fa yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Shi yasa yanzu duk wani ɗan boko da ya ga yana da alaƙa da harkar science fa, tafiya yake yana waɗannan karatuttuka. Mu sai Allah ya taimake mu muka yi kafin idon kowa ya waye. Amma wai tunanin shine wannan mutumin ina yake samun kuɗi, wai wane ne yake bashi kuɗi? To wannan tambayar 'yan cikin gari kenan. To amma wai wannan tambayar ita ce a nan ɗin nan namu ma jama'a. Yanzu wani lokacin nan kwana nake jama'a, sai in kunna ɗan mitsilin generator nan, kwana nake ina aiki, ina loda abubuwa a intanet, aiki ne na samu. Yanzu gobe iwar haka ina Abuja, aiki ne zan je karɓowa. Ina karɓowa a goben nan in dawo ko zuwa jibi, sai yanzu in zama na a falo na nake aikin. Nan da nan da ka gani da kuɗi sai a ce wai ina yake samun kuɗi. Sanda kuke ta bacci ina zaune a falon nan. Bacci na zan iya na minti 15 ne sai in tashi. Kafin nan kaza gama shiga, in tashi in ci gaba da kaza, in tashi in ci gaba da kaza. Duk wannan ba aikin kuɗi ba ne. Sannan lokacin da zan tafi karatu nan sai da na buɗe baki na ce, Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya mana wasiya mu yi ilimi, mu yi karatu. Na ce ga wani karatu jama'a, ina ba ku shawarar ku mu je mu yi. A lokacin ku je ku ji ƙasar ɗin Sarimul Battar, sai da na faɗi na ce wannan karatun za mu taimaki da'awa da shi, sannan za mu samu kuɗi masu yawa. Ina tabbatar maka da cewa manta da aikin likita, manta da pilot na jirgin sama, ina baka garantin a duk duniya yau babu wani karatu da za ka yi duk duniya wanda za ka samu kuɗi irin wannan karatun. Amma da wasa ne ka zo mu saka ka a hanya, kuma ka tsarkake zuciyarka ka yi da ikhlasi, ka gan Allah bai maka abin da baka tunani ba. Shin akwai inda aka ce idan ustazu ya je yana karatun nan ba zai iya ba, sai in ɗan iska ne mai askakken gemu ya je yana yi zai iya? Akwai inda aka faɗa haka? Babu inda aka faɗa haka. So da haka jama'a, ku tashi ku nemi kuɗi da gwargwadon wanda za ku taimaka kanku da da'awarku. Amma maganar ku koma kuna jiran Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku. Rannan nake jin wani shiri a rediyo fa, sai nake jin ana cewa mutum ne ya gina muku masallaci, sai kuka zo sai kuka ainihin kira sallah, sai ba ku yi as-salatu khairun minan nawmi lokacin da yake so ba, sai ce zai ƙwace masallacin shi. Sai na kyalkyale da dariya. Irin abin dama da muke cewa kenan, tunda shi ya gina masallacin shi zai ƙwace. Shi ko masallaci daga ran da ka gina shi ya zama na Allah, ya zama na al'umma musulmi su yi ibada. In ka ga kuskure a tabbas a kuskurance yanzu ba dan kai mai masallaci ba za ka faɗi. Amma shi yanzu yana cewa zai ƙwace masallacin ne dan an yi abin da shi baya so. Ba fa dalili yake da shi ba, a'a, an yi abin da baya so. Don haka ku kiyaye jama'a. Babu shakka dole ne ahli sunna su nemi kuɗi da gwargwadon wanda zai taimaki da'awarsu. Ina cewa su nemi kuɗi da wanda zai taimaki da'awarsu ne. Dan sanda nake faɗin irin waɗannan maganganun sai wasu suka yi kuskure. To yanzu fa dole a tashi kowa ya je nemi kuɗi. Daga haka wasu sai suka tafi neman kuɗi har suka daina karatu. Wasu suka tafi neman kuɗi har suka watse a can. Wannan ba haka muke nufi ba. Kuma neman kuɗin da ake cewa fa Ba wai kowa ba ne. Me muke nufi? Waɗanda suke harkar kuɗi ɗin to su tashi su yi ta da gaske. To waɗanda ke harkar ilimi fa su tashi su yi ta da gaske. Sannan malam ya magana dangane da karatu a wurin 'yan bid'a. Don girman Allah, na shayin wannan magana ko ban shayi ba? Sannan kamar mun haɗa baki da malam, sai malam ya ce ko lugal Arabiya ce, ni ma na sha faɗin haka. Ina tsammanin ko sati ba a yi ba ma na yi lugude akan 'yan lugal Arabiya a nan. To wannan haɗarin shine abin da muke hangewa, domin shi ɗan bid'a to billahi lazi wani irin fitsararre ne wanda in dai ka zauna da shi to ko bai fitsaro ka ba to laima sai ta nashe ka. Lallai lallai kam babu wani alheri tattare da ɗan bid'a da zaka je kai karatu a gaban shi. In ba ku manta ba, har a wancan lokaci nake cewa mu fa da 'yan bid'a gaba ɗaya za su yi zuciya su mutu. Misali, suna ganin su suke da kaza, suke da kaza, in ba su ba za a rayu ba ko? Na ce da za su yi zuciya su mutu, mu da sun taimake mu ma, ba mu buƙatar komai. Kuma da Allah zai saukar musu da wata fiya-fiya da za su mace gaba ɗaya, to ba za mu yi nadama cewa masu ilimi kaza sun kare ba. Ba mu da buƙatar su. Dole ne Ahlus sunna su nemi ilimi a wurin Ahlus sunna. Sannan duk wani Ahlus sunna da yake da ilimi, wallahi daina ɓoye kanshi. Duk wani shedanci da shedan yake maka ko, wallahi ka kauce mishi. Don akwai waɗanda shedan ya ruɗe su cewa fitowa kana karantarwa cikin jama'a kuma riya ce. Kaga shi kuma da shedan ya bullo mishi. Akwai wanda yake kwance yake bacci, kissa ce ina jin Abdurrahman bin Jauzi ya ba da ita cikin Saidul Khatir, yace yana kwance yana bacci ne, sai shedan ya ga katanga za ta faɗo mishi. Idan katangan nan ta faɗo mishi, to ko ya samu martabar shahada da Annabi ya faɗi cikin hadisi, wanda gini ya danne shi ya mutu ya yi shahada. To sai shaidan ya ga da wannan ya yi shahada gwamma ya nafila raka'a biyu tafi, sai marmara ya tashe shi, ya tashi ya nafila, sai kauce yana tafiya alwala sai katangar ta faɗi, ya tashi ya nafila raka'a biyu. Ka ga da shaidan ya bullo nan, yin nafila raka'a biyun ba falala ba ce, amma bata kai shahada ba. Don haka in shaidan ya kasa batar da kai gaba ɗaya, sai batar da rabi, gobe ya dawo wa rabin. Shaidan yana da hanyoyi da yawa. Ku karanta littafin Talbis Iblis na Malam Abdurrahman, ya lissafa ire-irensu. Waɗannan irin hanyoyin daga cikinsu su ne yau suka samu a garin nan. Malam, gaskiya mu a Zaria nan akasin abin da ka faɗi ne. Ɗaliban jami'ar Islamiyya da suka yi karatu suka dawo ba sa karantarwa a Zaria. Amma na san shekara 20 da ta wuce a garin nan akwai khirrijan jami'ar Islamiyya, amma har yau babu ƙwaya ɗaya da ya tasaddi ya fito yana karantarwa. Ko akwai? Wani ma jama'a kawai sai wuce ya shiga polis. Na ce in dai shiga polis ne ba a buƙatar sai ka je jami'ar Islamiyya, ka tafi Barewa kwaleji nan ko Alhuda Huda, duk abin da ka samo ka zo sai a ɗauke ka polis. Jami'ar Islamiyya an yi ta ne don ta samar da masu da'awa. Yanzu malam yake wannan magana, kuma ran nan muke darasi nan nake gaya muku cewa daga cikin abin da jami'ar Islamiyya take so shine in ka je ka yota, ba ma ka dawo ka makale kana karantawa a wata sakandare ba, ka kafa markaz don yanzu kai kanka ne karatu. Ka kafa ka je ka yada ne, don in ka je ka zauna ƙarƙashin wata Ministry of Education, ƙarshen ta za ta rinka regulating ɗin irin karatunka da aƙidarka da da'awarka. Abin da jami'a take so, wani ɗalibinta ne ya zo ya kafa ainihin wani markazi ta yada ilimi, ilimi ya ta yaɗuwa. To gaskiya a nan Zaria ban san wani ɗalibin jami'ar Islamiyya ko ƙwaya ɗaya wanda ya fito yake ainihin karantar da jama'a ba. Duk in ka samu raɓa-raɓa suke, wannan ya koma yana karantarwa nan, wannan yana karantarwa a nan jami'a, wannan yana kaza. Mutanen gari suna buƙatar shi, wani a anguwarsu ma ba a san Madina ya je yo karatu ba. To wannan fitinar gaskiya mu kuma bamu san sirrinta ba a Zaria, sai dai ni na san ɗan kaɗan daga sirrinta, don wani ya taɓa ishara yana gaya min haka. Ya ce to duk abin da za mu zo mu karantar, malam ka riga ka gama karantarwa. Sai na ce ba haka kake nufi ba, fito ka faɗi dai me kake nufi. A yanzu jama'a ba muna karanta Sahihul Bukhari ba? A je Bukhari ma, tafsirin Qur'ani akwai garin da ba a yin shi? Raddul Azhan akwai inda Ahlus Sunna ba su karanta shi? Malam Abubakar Gumi ba ya karance shi ba? To a ce tunda malam ya karance shi ba a buƙata mana.
Idan wane ya saka Arba'una Hadith a Muciya yana karantarwa, tafi cikin Zaria City ka saka Arba'una Hadith. Amma in ka ce a'a, to tun da wane ya karantar, kai ba za ka karantar ba, ko kuma a'a, ɗaliban ba sa taruwa a wurinka. Matsalar ɗalibai da kai magana malam, ɗaliban kai ba za su taru a wurinka ba, wurin wane suke taruwa. A'a, su fa ɗalibai kamar zuma ce. Zuma za ka daɗe ne ka tara gwangwani tana zuba sannan ta taru. Ba kawai taru, babu inda kogi yake kamar zuma. Akwai kogin zuma ne da ake zuwa ake kandamo zuma? Ajiyewa ake hatta taru. Ashe a ƙarƙashin wannan, su ɗalibai in ka ga sun taru, ka daɗe kana wani aiki ne a cikin fagen da'awa, tun suna shakka ka har suka matso kusa. Da suka matso kusa har suka amince, daga nan har tafiyar suka yadda kai nasu ne. Wani zai zo ya zauna gabanka ne fa da nufin ya zo ya ji kuskuren karatunka. Kafin kwana 7 ya juya ya zama ɗalibinka. Don haka idan har mai karantarwa yana so ya karantar, kawai ya tashi ya karantar. Tunanin ka zo kana karantarwa mutum na sanda muka fara karatu malam, wallahi al'azimi, ga Malam Ali nan a zaune, ga shi ne shine limamin masallacin mutum fiye da shekara 30 da suka wuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shi kan shaida ne, ba ma wuce mu biyar malam. Da ni da shi da marigayi Malam Haya da Malam Musa Kadake, sai bin nan, sai Alhaji Altan Kifa, sai Malam Adam. Waɗannan mu ne muke taruwa gar da gar kullum aka zo karatun. A hankali a hankali wasu su zo wasu su tafi, wasu su zo wasu su tafi. Kai sai aka koma ma ne mana sharri, ana cewa an sun taru ma zagin risala kawai suke, zagin mai risala suke. Wasu suka ce zagin fiqhu muke, wasu suka ce zagin Malam Bakar Gumi muke yi. Riwayoyi iri-iri dukkansu, amma kowace hanya bata inganta ba. Ina fatan mun gane. Haka muka yi haƙuri fa har muka kai. To akwai matsalar da take faruwa, ita ce akwai wanda ya zo sai ya nuna wauta, ya zo daga fara karantarwa kawai mutane ba sa taruwa, sai ya ce dan me za ka zo in ka taru, in ka zauna kana karantarwa ma ba za su zo ba sai in Albani ne yake karantarwa. A'a, sai kai ma ka ci gaba da yi. Ka san haƙurin da Albani ya yi kafin a kai ga haka? Kai ka zo ka fara wata 3, yayin da Albani yana cewa yau shekara 30. Ni na fara wannan karantarwa jama'a tun ainihin 1980, wato daidai da ka ce hijira na da 1300 da nawa kenan? Da ɗaya. Hijira na da 1400, afwan, hijira na da 1401. 1980 kenan, June 13th muka fara karatu. Tun wannan ranar muke yi, muna haƙura a zage mu, a yi mana sharri, a buga a jarida, a yi kaset, a yi raddi, a gayyato malamai, a fita daga garin a dawo, a je fada, a je gidan gwamnati, a tafi SS, a tafi ko ina a je. Duk aka gama, sannan waɗannan al'amari Allah ya tara su. Sai wani ya zo bayan wata 3 sai ya ce ai mutanen ma ba sa taruwa, ai ma mutanen ba dan Allah suke ba, sai in wane ne ya. A'a, ka haƙura mana kai ma ka ga za a taru ko ba za a taru ba. To ina ba ku shawara akan waɗannan maganganun da malam ya yi, gaskiya saboda Allah malam, ni zan yi sha'awa wannan lacca ka yi ƙoƙari ka mai mana da ita littafi. Domin wannan laccar kai ne da kake babban malami ka ɗauke ta, lacca ce da ka rubuto ta a fallon takarda. Mu da ka taimaka ka tsaro ta a kwamfuta ta tsaru, to za mu karɓe ta ne kawai ka ga mun yi mata hawan ƙawara ta zama littafi ana ta karatun shi. Gaskiya saboda Allah, Allah, don wannan ba lacca ba ce ni a wurina, kamar yadda ake cewa ɗan boko, to zan ce encyclopedia ce wannan, mausu'a ce wannan laccar. Don haka tun farko na ce mata me bakan damiya, komai an kandamo akwai a ciki. Amma ka je ka zauna da daddare ka sa laccan nan kana sauraron ta tsaf, za ka ji menene bai taba a ciki ba. Matsalar tamu ce mu salafiya ya taba, matsalar 'yan bid'an ce ya taba, matsalar 'yan ikhwan da 'yan kowa fa an shigo da shi. Sannan kuma mafi alherin da za su ci moriyar wannan lacca ita ce mu. Domin duk mutumin da ya zo ya nuna maka manufar abin da kake a kai da ƙoƙarin ya za ka yi ka tabbatar, ya za ka gyara zuciyarka, waɗanne haɗurra kake fuskanta, ya za ka nemi tsari daga waɗannan haɗurra, yaya za ka gudanar da abin, ya za ka yi haƙuri akan abin.
Ina ganin wannan mutumi kai ya zo ya kawo wa ainihin wato wasu kayan aiki ya danka maka a hannu, ya koya maka yadda ake amfani da su, ya ce maka in matsala ta taso ga yadda za ka yi, ga yadda 'yan baya suka yi. To daga ƙarshe ga wata magana wadda ni ne zan yi ta yanzu. Malam, a cikin maganganunka tun da ka fara maganganu ka yi wasu abubuwa guda biyu da na ji daɗin su. Na farko, ka rinka lissafo wasu kibɗa kibɗan littattafai a girman daraja, tare da cewa na san su littattafai ne ƙanana ƙanana, kitabu sunna, kitabu sunna. Mai girma cikinsu shine zaka samu mujalladi 2, in ba kamar kitabu shari'a da usulu ahli sunna na Lalaka'i da makamantansu ba. Duk waɗannan littattafan galibi da malam ya faɗi ƙanana ƙanana ne. To daga cikin abin da ya taimaki ƙasar mu wajen hallaka su ne abu biyu: ba a san malaman da su ne madogara a ilimi ba, ba a kuma san littattafan da suke su ne madogara a ilimi ba. Idan na faɗi wannan, ina magana mu ahlus sunna. Dan girman Allah, ahlus sunna nawa ne suka san kitabu shari'a ta Ajurri? Ahlus sunna nawa ne suka san al-Imamul Khallal yana da kitabu sunna? Waɗannan littattafan da malam ya ambace su, malam, ba fariya muke a Darul Hadisi ba, amma kusan duk wanda yake matbu'i ne ko muhaqqaq muna nan da shi a makarantar nan tamu. Waɗannan littattafan su ne in mun yi hujja da su sai a je a ce ahlus sunna ne ke mana raddi, a ce kun ji suna alfahari da littattafai, sun ce sun fi kowa yawan littafi. A kaddara in haka ne, to rashin littafi ko kuma daraja ce? Ai ba daraja ba ce. Balle wai magana ce sai a ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, sai a ce kaji suna alfahari da littafi. Yanzu Dangote da ya sai motoci guda 1000 ya zuba akan hanya, sai Cancan giya ce yana alfahari da motoci? Me yasa ba ku da kan gadon fahimta? Waɗannan littattafan da malam yake ambato su ne littattafan da aƙida take ciki. Amma me aka mayar madogara a cikinmu? Bai juri ko ba juri? Ba juri. Mu muna ce mishi bai juri ne saboda wani yaro da muka taɓa sa sunan sai aka ɗan lalata sunan haka ya zama slang. Ba juri. Tuhfatul Muridi, Ibrahimul Laqani, Hayatul Islam, duk waɗannan littattafan waɗanda ƙasashen da suka rubuto su ma sun tuba, sun tuba. Mu su ne nan ake karanta mana a matsayin littattafan tauhidi. Sannan kullum ana kashe wa ahlus sunna matasa jiki game da neman ilimi. A ce wai sahabbai suna da littafai ne? Waye ce sahabbai ba su da littafi? Ba su suka rubuta littafin farko ba ma? Ba su suka rubuta Qur'ani ba? Wai sai a ce wai sahabbai na da littafi ne? Yaushe za a ce sai da littafi za a yi karatu? Ba yanzu malam yake ishara ba, waɗannan malaman na ahlus sunna ba dan suka yi marmaza suka rubuta littafan nan ba, kuna jin ya za a yi wannan aƙida ta kawo yanzu? Kun san irin datsiyar da muka samu tsakaninmu da sahabbai ne? 'Yan bid'a aka samu su ne malaman, su ne sarakunan. Waɗannan littattafan suna can a gefe guda. Allah ya kashe 'yan bid'an, ya ɗago da irin su Malam Munir Aga, suka tashi suka fara haƙaƙa waɗannan littattafan, irin su Malam Abdulrahman al-Muallimi, irin su Ahmad Shakir, irin su Nasiruddin al-Albani, su Uthaymin, suka baza waɗannan littattafai suna karantar da su, suna buga su a kaset. Wannan fa shi ya tado da abin da yau muke ji da da'awar salafiya. Duk wanda yake duniya yanzu in dai yana alfahari da wannan da'awar ta salafiya, duk rashin kunyar shi da fitsarar shi, irin su Fesal, Fesal ɗan America, Fesal ne ko wane ne? Abdullahi Fesal, har da irinsu masu tsiwa, dukkansu sun haskaku ne da hasken waɗannan malaman. Haka ne ko ba haka ba? Waɗannan malaman su suka tashi suka karantar da waɗannan littafan. Da ba a rubuta waɗannan littafan an aje ba, me kuke jin zai faru? Malam Nasiru Sa'adi mai tafsiri da sauran littafai, malamin su Uthaymin, zagewa ya rinka karantar da yara da matasa waɗannan karatuttukan. Wai jama'a, yanzu da na ce na taso na baro Abuja na dawo Zaria na zo zan zaman karantarwa, wasu tunani suke, to yanzu harkokin malam fa? No, ni ka daina jin tausayi na, ni kai nake jin tausayi. Allah, ni kai nake jin tausayi. Ni gaba ɗaya kaka ji tausayi na. Wallahi al'azimi, ni da kaina bana jin tausayin kaina. Ka kon ka ji tausayi na, ka ɓata kanka lokaci. Amma ka ji tausayin ka, ka ji tausayin kanka. Da ka ji na ce na zo na zauna zan karantar ɗin nan, duk in na gama karantar da ku, ofis ɗina ne can sama.
Kowa ya watse wurin nan, sai in zauna in yi aiki na. Ina gama an bacci ne in yi bacci, in asuba ta in harkokina. Don haka ni ba ni ne abin tausayi ba, amma kai ne abin tausayi. Jama'a, idan ba mu zauna mun zo mun karantar da gwargwadon abin da muka iya ba, waɗannan sarawat da Allah ya tara mana albarkatai, in ba mu nuna muku sirrorinsu ba, me amfanin rayuwar tamu da muke cewa za mu yi da'awar? Tsawon shekarun da muke cewa muna wuri kaza muna koyan karatu, muna wuri kaza muna sana'a, muna wuri kaza, ai dole a samu lokacin da kuma za ka yi ritaya daga komai ka zo ka zauna, ko? To yanzu ni na yi ritaya ɗin ne. Da a ƙasar Ogoni ne nake ko Ogoja ko Cross River, da certificate ma za a bani. Dan ka gama harkokinka ka dawo gida, sai a haɗu a maka biki a wannan ƙasar, sai a baka certificate, ma'ana ka yi wa duniya saki uku. To yanzu mu ba ta magana wannan waje ake ba, yanzu ana magana ya za a zauna a karantar da mutane. Na haka malam, wurin nan kullum muna karatu da safe da rana da daddare, da safe da rana da daddare, wani lokacin safe, rana, yamma, dare, safe, rana, yamma, dare. Kuma wannan ɗin ta 'yan boko, we are contented with it. Mun gamsu, mun natsu. Nahnu muqni'una bi hadha. Mun gamsu, mun natsu akan haka. Kuma kun san wani abu? Har yau ba ma jin yunwa. Har yau duk abin da muke so mu ci ko mu sha, har yau Allah bai talauta mu ba. Saboda me? Mun ce mun daina komai, mun dawo gida. Na haka ku daina jin tausayi. Amma abin da muke so a gane, waɗannan littafan da malam ya faɗa, dole ne a zauna a karantar da mutane. Don haka malam, ɗazu kana faɗin Hamawiya suka yi kabbara, saboda muna karatunta ana. Kana faɗin Wasitiya, an yi nisa a cikinta, duk sai suka yi kabbara. Waɗannan littafan aka karantar da su, yanzu ina aƙida Ibnu Taimiyya ca nake da aka zo aka ɗan karanta ta nan, yanzu duk inda ka kaɗa 'yan islamiyan garin nan ba ita suke ba? Ni na je na karantar da su? Ku kuka je. Ashe akwai hikimar in zo in zauna na karantar da ku, ku kuma ku je ku baza. In aka samu shekara 10 a haka, me kake tunani? Shekarun baya daga cikin matsalolin da aka samu, malam, ba wai su ɗaliban kaɗai ba, ni ne jigon matsalar, jigon kuma ni ma rashin zama ne. Kenan yanzu da aka zo aka zauna, a cikin kwana 7 za a karanta littafi a sauke shi, wani a cikin kwana 3 a sauke shi, a yaɗa shi, ku kuma ku je ku yaɗa. Ba da haka ne da'awar take yaɗuwa ba? Na haka abin da muke cewa jama'a, harkar nan sai an sadaukar da lokaci. Nasiruddin Albani, haka wani malamin tarihi da nake gaya muku nan Riyadh, ya ce ya je wata makaranta ya ga wani babban malami mai suna Muhammad Nasiruddin Albani. Ya ce da yunwa da talauci, ya ce wani lokacin gurasa yake wuni ci kwaɗe yana kora ruwa yana sha, amma yana ta karantar da ɗaliban. Sai malamin ya ce in Allah ya raya wannan malamin da ɗaliban, ya ce nan gaba za a samu malamai a duniya. Wannan magana yau shekara 50 ya yi ta da wani abu. Wannan littafin nashi da ya rubuta yanzu haka mashhur ya gama haƙƙaƙa shi, za a buga shi kwanan nan, zai sauka cikin maktabat. Idan ya fita zaka karanta ka ga yau makarantar Nasiruddin an samu malamai ko babu? An samu. To ita ce maganar da malam yake yi, a zauna a karantar, a samar da ɗalibai, ba 'yan oda ba. A ce aha, wane ɗaura tuta, yau za mu je za a cika titi kaza, wane ku je ku ɗaura bana wuri kaza, yau za a yi zanga-zanga. Wannan ba ku da bambanci da 'yan iska, ba ku da bambanci da su. Ba ka ganin 'yan mandiri ne suka zo suka wuce arniya baka tafiya tana ainihin gasa masara, suka hankaɗe ta, suka ɗora mandiri a kan kaskonta, ta koma ta ce ashe kuma kuna kiɗa. Su da sun ɗauka su ne kaɗai suke kiɗa. Ba ku da bambanci. Don haka ku gane, so da dama malam abu zai faru a garin nan sai a matsa, wai malam zai sa baki akan kaza ba. Ai mu ba 'yan habba wa dabba bane, ba Jack and Harris bane, ba komai ya faru sai mun saka baki ba, sai abin da yake da munasaba. Abin da bai da munasaba ba lallai bane. Wannan damar zan yi amfani da ita in ce muku kuma ku yi taka tsantsan. Kar ka biye wa mutanen gari, wai kaza ya faru sai a bugo, har yanzu wai malam bai ce komai akan kaza ba, har yanzu malam bai ce komai ba, malam bai fitar da kaset ba. A'a, sai in munasaba ta kama. Ai ba Shata ba ne. Shata ne duk halin da aka shiga sai yayi waƙa, ko Imrul Qaisi. Amma mu masu da'awa ne, in muna cikin da'awa, in wani abu ya kama mu yi magana mu yi, in bai kama ba fa ba za mu yi magana ba. To kar kuma ku matsa sai an yi magana akan kaza, sai an yi magana akan kaza, sai a'a, ana yin abin ne da ilimi da hikima da kuma wayewar kai. Malam, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. To sai dai ga wasu tambayoyi waɗanda a gurguje daga ciki, wai yake cewa malam ka ce shekara 10 annabi yayi a Makka yana da'awa, gashi kuma ya ji cewa malamai na cewa shekara 13. Wanne ne daidai cikin waɗannan abubuwa?
A'a, bismillah malam, bismillah, a'a, bismillah malam. Faddal, taso, taso, ai ba komai malam. A'a, zauna, a'a, ai tambayoyin da dama, zauna, na tsara yadda za su.
Bismillah Rahman rahim, alhamdulillah. 13 annabi a Makka.
Na'am.
Amma yana nufin tauhidi tsaba shi, sai shigar da matsalolin da suke da alaka da ɗabi'u da halaye na gari. To ne shine 10. Amma bayan shekara 10 da aka Isra'i da Miraji aka farlanta salloli. Da aka a dunkule shekarun 13 ne. Amma ka ware na tauhidi suna suke da 10. Sannan ukun salloli suka shigo cikinsu.
Malam, wani ya ce wa ya kamata a samar da wani zama ko da so ɗaya ne a shekara tsakanin malamai masu da'awar salafiya don a rinka samun ɗinkewa da kuma wannan matsalar rarrabuwar kai da kai ishara. Mai malam zai ce akan?
Babu shakka wannan shine ra'ayina. Na taɓa gaya ma Malam Abdulwahab lokacin Malam Jafar na da rai. Na ce dama Labar Gumi shine cibiyar Ahlus Sunna. Duk aka yi sallah karama akan taro a wajen malam. Kowace jiha ta je da matsalolinta malam warware. Tun da ba malam, me za mu ɗauki Kano ta zama wata cibiya? Na taɓa faɗin wannan ra'ayi, malam ce gaskiya na da kyau. To amma yanzu dai ba a aiwatar ba. Muna fata Allah gwada mana aiwatar da wannan.
Malam, to gaskiya ni ba zan yi ɗan mujamala ba. Ba kai ma ina cewa kayi mujamala ba ne. Ina ganin daga cikin matsalolin da mu muke fuskanta masu da'awar salafiya ga ta kamar haka. Wato akwai ru'yatul fadli alal ghairi a cikin mu. Sai mun daina wannan, mun dawo mun dubi maganan nan da ka faɗi cewa manufa ita ce ita da'awar ta ci gaba, ba mu ba. Wasu mu na ganin cewa ni na yi karatu a jami'ar Islamiyya ta Madina. Malam Sa'idu Mai Kwano shi ko bai je jami'an Madina ba. Don haka shi bai iya da'awar salafiya ba. Don haka Malam Sa'idu yaro na ne, ƙasa yake da ni, na fi shi iyawa, na fi shi sani. Kai ka san akwai wannan matsalar, ka ma fi ni saninta. Wannan matsala ce wadda take jawo rarrabuwar kai, sai an daina wannan tunanin. Kamar yadda wata matsalar da ta sake kunno kai ita ce a cikin su 'yan jami'ar kuma sai a ce, a wane fa kulletul da'awa ye, wane fa kulletul qur'ani, wane shari'a ya karanta, wane lugha ya karanta, ni ko hadisi na karanta. Shi a wane fa, eh, ka san me, musharaka aka bashi digirin shi, wane ko first class ne, wane masters ne, wane fa digirin shi falle ɗaya gama. Isu isu ma akwai wannan matsala, su ma sai sun gyara. Kano ɗin da kake faɗi ita ce dabar waɗannan maganganun, wanda ya jawo cikas tsakanin wane da wane. Ana ganin cewa wane ya samu karɓuwa a wurin jama'a, amma kuma ai bai je jami'ar Islamiyya ba. Don haka in ba dan irin shi Malam Ja'afar da yake da ikhlasi, Allah ya gafarta mishi ba, akwai baraku da dama da suka taso ya ta ƙoƙarin ɗinkiya. Daga ciki akwai tunanin wai a kafa ƙungiya ta khirrijan jami'ar Islamiyya masu da'awa. To kaga duk wanda yake da'awar salafiya ba jami'ar Islamiyya yake ba, to kaga bai ciki kenan. To wannan yana daga abubuwan da ake jawowa. Sannan wata barnar ma ta taso ire-iren wannan a Bauchi. Je ka samu Malam Isa Ali, zai maka bayanan ire-iren wannan. Kowa ya san irin albarka da karbuwa da Malam Isa Ali Pantami yayi, kuma kowa ya san irin kwazon shi a ko'ina. Amma kadai don bai karatu jami'ar Islamiyya ba, wasu sun yi timin a kan shi, sun haɗe, sun zama wata 'yan ƙungiya gefe guda. Duk abin da ya kawo sai su ce a ku rabu da shi, ina ya je karatu. Shine ni na amsa wani na ce ni ko na san inda Isa Ali ya je karatu, don na san tarihin shi gaba ɗaya. Na farko dai ya yi a garinsu, ɗaya kenan. Na biyu ya je Sudan ya yi. Na uku kuma ina ya karatu ba shi ba ne matsala, don shi dai karatu babu wata kasuwa da ake zuwa ake siyo shi. Yayi yayi bai yi ba ko bai yi ba. Don haka ina ganin wawanci ma ka tambayi ina wane ya karatu bayan kaga akwai karatun. Kuɗi ne ake tambaya ina ya samo, amma karatu ina ya karatu, in dai yana da karatun, ba wannan ne yake da muhimmanci ba. Don inda bai yi ba, ba zai samu ba. Don haka ni ina ganin wannan yana daga cikin abin da ke raba kai wanda sai an janye shi tukuna sannan za a samar da kyakkyawan haɗin kai. To sa'an nan wata ɓarnar da ta sake kunno kai, sai a ce a wane yana da'awar salafiya amma ai baya jin turanci. Ai in kana son ka ji da'awar salafiya gar, sai ka samu waɗanda sun iya larabci kuma sun iya turanci.
To wannan ma barna ce wadda wallahi sai an gusar da ita, domin duk yana daga cikin ɓangaren ru'yatul fadli alal ghairi. Waɗannan irin tunaninnukan da dama, malam, ina ganin sun taimaka mana wajen matsala. To kuma ba ma fatan su faru a cikin ɗaliban nan. Shi yasa dole ne muke ƙoƙarin tun yanzu a rinka fitowa ƙarar an faɗa musu. Wanda Allah ya albarkace shi da ya je ya yi digiri, wanda Allah ya albarkace shi ya yi diploma. Ina ganin Malam Abubakar Gumi har ya rasu a cikin 'yan Arabiyan Najeriya ba da digiri. In ka so kai ba da equivalation na certificate ɗin shi shine diploma. Haka Sardauna a cikin 'yan bokon Najeriya. Amma duk wani ɗan boko ya yarda da gaskiyar mawaƙi da ke cewa namiji uban 'yan boko. Ya yarda sai Sardauna uban shi ne, amma fa Sardauna, gayar karatun Sardauna gaya ita ce diploma. Diploma in ma ya yi ta, gayar karatun kenan. Amma kowa yarda Sardauna uban shi ne. To ya kamata na? To kaga grade 2. Grade 2 shine mai teacher ne. Shine teacher Arabic da yake a makaranta, ko teacher English, ko Arabic teacher wanda ɗalibai za su ce teacher. Na fata an gane. Allah ya taimaka. Na haka ni na ganin dole ne mu daina kallon ni na fi wani dan ina da kaza ni kuma ma ni abin da nake gani, malam, wata hikima ce ta Allah da Allah ya mu iri iri. Da Allah ya mu iri ɗaya kamar bulo, ina ganin abin ba zai fasaha ba. Dan ka dubi bulo jama'a, yanzu akwai inda bulo ba zai aiki ba. Me ake so? Garin ƙasa. Don haka da Allah ya yi mu dukkanmu ba mu je jami'ar Islamiyya ba, ko dukkanmu mun je jami'ar Islamiyya, ko dukkanmu ba mu iya turanci ba, ko dukkanmu mun iya turanci. Ai ina ganin akwai wata hikima kamar yadda na ishara ɗazu. Da Allah ya mu iri-iri sai ya aje mu garuruka mabambanta. Ni abin da nake fahimta, wanda kuma aikinmu a Darul Hadisi zai fassara haka insha Allah, daga gayyato malamai da zamu rinka yi, za ku gane hikimar Allah wajen haka. Yau dai Malam Sa'idu ya zo mana. Muna nan muna harin Dr. Mansur Ibrahim daga Sokoto, Malam Mansur. Muna nan muna harin daga Kano, Malam Abdullahi na Gadon Kaya, liman masallacin abin nan. Daga Bauchi din shi Malam Isa Ali misali. To yanzu kowa in ya zo sai ka ji ab, ashe wata hikima ce da Allah ya mutanen nan iri-iri. Kenan ƙarshe mu ɗalibai mu ne za mu kwashe roman, mu zama mutum ɗaya a samu ɗalibi ya iya abubuwa da yawa. Amma in ya zama dukkan malaman ku alarammomi ne, wannan ya zo ya karantar da ku alhaƙatu, wani ma ya zo ya ce alhaƙatu zai karantar da ku, sai ku ji karatun ba daɗi. Amma yayin da wani Alaramma ne ya zo ya karantar da ku Ƙur'ani, wani ya zo ya karantar da ku hadisi, wani ya zo ya karantar da ku fiqhu. Na haka ni ina ganin wannan shine gaskiya, taro ko ba taro ba. Wato ni a tunani na fa kanmu a haɗe yake, inda duk mun cire wani ƙaiƙayi da ke zuciya. Domin ga malam yanzu kamar yadda na ce, ku dubi wa'azozin nan da ya yi. Kwace haɗa baki muka, ko kuma ƙwace sai da muka yi taro tukuna ma sannan aka zo aka yi wa'azin. Haka ne ko ba haka ba? To ranar farko da Malam Muhammad bin Usman ya zo garin nan zai yi wa'azi, abin da ya faru kenan, bana nan, yau kusan shekara 10. Da ya gama wa'azin sai wani cikin ɗalibanmu lokacin ya miƙe ya ce Allahu Akbar, kun san abin da ya ba? Malamin na ya zo ya yi wa'azi kamar sun haɗa baki da malaminmu Albani da ke karantarwa a nan. Ce har irin waƙoƙin da yake janyowa yake kafa hujja, ya ce kuma ba su taɓa haɗuwa ba. A lokacin ban taɓa ganin Muhammad bin Usman a duniya ba. Sannan so da dama zan tattauna matsala abu sai a ce an ji Malam Ja'afar ya yi magana akan abun. Ku dubi matsala ta ƙarshe ta 'yan Boko Haram ɗin nan. Sai da na gama laccoci na da duk abin da zan faɗi akan 'yan Boko Haram, sai kuka kawo ƙasar kuka ce Malam Ja'afar gashi ya yi ƙasar kamar kun zauna wuri guda. Ku kuka kawo ƙasar ɗin na ji. Ban taba jin ma yayi magana akan abun ba. Inna ma na dai san yayi ta ɗauki ba daɗi da su. Haka ni ina ganin malam babban haɗin kai shine haɗin manufa. Da kuma kowa ya ji tsoron Allah ya karanta abin da ya sani. Kuma duk abin da baka sani ba, in ka ji an ce wane ya faɗi kaza, kar ka ce kaza. Yanzu ran na malam ya bugo waya yake mini irin wannan, yake tuntuɓa ta. Na ce mishi wallahi ni ban ma taɓa jin matsala ba. Malam, mecece ma matsalar? Ni na manta. Yau wai an ce akwai wani ruwa da za a yi na ranar Asabar. Yau ne ma ko? Au, jiya ne. To ka ji ma fa. Wai wani ruwa aka ce za a yi. Da aka ce za a yi wani ruwa, wai ruwan yana da haɗari. Ni ina kan hanya Abuja, wallahi na zo daidai tsohuwar tollgate ta shigowa Kaduna nan, na ji wayar shi, na ɗaga. Na ce gashi gashi, na ce wallahi ni ban ji labarin ma ruwan ba.
Ce na ce wallahi ni ban je. Malam, ka ƙara bayanin ruwan nan yadda aka ce shi. Ni fa dai ban san ruwan. Allah ya baka. Wannan yana cewa a sake maimaita wurin da Allah ya yabi sahabbai din na Qur'ani. Haba dan uwa, tunda dai aka yi ishara duk kase da ya ɗauka yanzu da DVD da wane ne wane ne, insha Allah ta'ala. Malam, wasu maganganu waɗanda na abin nan muke son ɗan ƙarin bayani, saboda ɗaliban mukan yi ƙoƙarin an faɗi wata magana, musamman wadda muka san za su iya riƙewa ta zama musu hujja mai kyau, a ɗan yi ishara zuwa ga littafan. Kamar wasu abin nan maganganu da malam ya faɗi, Imamu Malik ɗin nan da shi da ladanin nan mai cewa ko asala asala ne, da ladanin nan mai bin mutane na kwankwasa ƙofa, ya dawo kuma yana kaga wannan malam, ɗalibai suka samu wannan hujjar, to lallai hujja ce mai ƙarfi. Algafata malam, ko ina ne karatun yake?
Ina ji Imam Ibn Waddah a cikin littafinsa mai suna Albid'a wan Nahyu Anha.
Allahu akbar.
Littafin kuma ana sa masa sunan wani, an buga littafin da sunan Ma Ja'a Fil Biɗa.
Duk muna da lafazi, duk muna da bugun guda biyu.
Alhamdulillah, to duk wannan ina tsammanin magana tana cikin wannan littafi insha Allah.
To kar malai gaji dai, ina zuwa sai magana Aisha da magana mai aƙiƙan nan, ita ma mai cewa za ta yanka saniya da rago.
Kwarai. Shi wallahu alam, ban iya tuna yanzu gaskiya.
To insha Allah.
Masdarin maganar ba zan iya tuna nan na ganta ba.
To sai kuma Abdullahi dan Umar da mai atishawa.
A wannan yana cikin abin nan, littafin nan na Ibn Hazim rahimahullah, al-Ittiba. Kwarai.
To ina jin dai waɗannan su ne matsalolin. Sai Ibn Mas'ud da mai tsakuwa da ya sa tsakuwa na yana ɗan
Eh, shi wannan yana cikin Ma Ja Fil Biɗa na Ibn Waddah.
To insha Allah. To duk dai waɗannan littafan muna da su, insha Allah ta'ala za a fito. To dai shine malam, wai ana fatan wannan takardar ko za a gyara ta ta zama lacca don a samu kofin ta.
Kamar da zama ke magana, rabin lecture ne zana cikin kwamfuta tabbas. Allah ya sana so in zo muku da ita a rubuce, in photocopy ma a zo a rarraba haka na so. To Allah da hukunci saboda hakan bai kammala ba, amma in Allah yadda zan turo ma mala ita, za a same ta a rubuce. Kuma na fara rubuta, na shiga jife da rabi ma.
Wannan yana roƙon cewa wai malam, ko za ka sa wata rana ko a wata ko a shekara da za ka rinka kawo ziyara kana gabatar da lacca? Dan gaskiya malam, da ba za mu nemi wannan alfarma ba da, amma yanzu malam nan to nan daram dam dam nan namu ne malam. Duk sanda ka taho ko daga ina ne malam, ba sai ka bugo waya ba, ka taho kawai.
Ba matsala insha Allah.
Yawwa.
Ba matsala insha Allah. Allah taimake mu.
Ba matsala, nan namu ne.
Ba matsala insha Allah.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan ina jin da shi ne wannan yake cewa to wai karatu da aka ce kaya wurin dan bid'a, to ga jami'o'i da ake da su yanzu can ake karatun lugal Arabiya, ya kenan?
Wannan ta bambanta. Akwai abun da kake da ikhtiyar a kan shi. To wanda kake da ikhtiyar kan shi, to shine ba za ka je ba. Wanda kuma shufu ijibari ne, kamar makarantun zamanin nan baka yi su ba, ba za ka je ka koyar ba a makarantun gwamnati, kuma makarantun gwamnati na suna buƙatar masu da'awar salafiya a cikinsu. To don fatar wannan dan mutum ya je makarantun zamani ya yi karatu kuma yan bid'a ke wani, wannan bai da laifi. Amma karatu wanda ke ikhtiyari, amma karatu na jarraba ka zana ka bashi ba a baka kwali a kare a wuce, wannan kuma ba laifi insha Allah. Amma da za a samu a ce yau ga makarantu na Ahlus Sunna suna da matakai tun daga firamare har zuwa university, to na wurin baka da wani ikhtiyar, dole ne ka je irin waɗannan makarantu. Amma tun da babu, min babu lalura sai a je waɗannan a je a yi don cimma wata manufa.
To malam, mun ji daɗin wannan jawabi. Ni ina ƙara da cewa tare da wannan ko ahli sunna ya kamata su fara wani program da ake cewa skeletal program, wato a fara wani ƙwazo akan haka malam. Misali yanzu a kaga dai yanzu yadda ka ga wurin nan namu malam mu, Muna fatan nan da 'yan kwanaki kaɗan ko wadda za mu fara ginin asalin makarantarmu, wadda asalin ita makaranta a matsayin nursery da primary da secondary za ta kasance. Amma a wurin har diploma muke so mu tsara. To ba mu ga dalilin da ba za a iya fara gudanar da wasu programs na digiri ba. Wato bari in ɗan gaya muku wani sirri yanzu wanda gwamnati ba ta faɗin shi da sauran professors da ke cikin tertiary institutions, manyan makarantu. Akwai karatuttuka da dama kuna iya zuwa ku karantar da mutanenku, sannan ku samu rijista da wata makaranta don su je su yi jarabawa. Ina son ku gane, hatta karatun jami'a yanzu ya fara ɗaukan wannan salon, sai dai ba a fito da abin ƙarara ne. Amma mu yanzu kamar harkar mu ta kwamfuta, jama'a, idan muka sami yadda muke so a Darul Hadisi, nan gaba ba wani salafi da zai je zauna gaban arne ya koyi kwamfuta ko dan bid'a, insha Allah. Abin da ya sa kuwa, ita harkar kwamfuta yanzu har an riga an ware mata wannan tsarin. Duk jami'ar da ka je kai karatu ma ka to da certificate, yanzu a duniyar kwamfuta wannan certificate din naka da shi da babu duk ɗaya ne. Akwai hukuma da kawai ita take shirya jaraba akan harkar kwamfuta, ita ce comptia.org. Idan har ka karantu, kawai ka je ka rubuta jaraba ka, in ka ci shi kenan za a baka digiri, ba ruwansu da kai, ba ruwansu da kai. Misali, yanzu wani ya tafi ABU yana karatun English language, aka zo za a yi jaraba, kai kuma sai mahaifiyarka ta zama ta iya Turanci, mahaifinka ya iya Turanci, suka zauna a gida suka karantar da kai. Ranar rubuta jarabawar masu digirin can sai ka je ka yi rijista, sai ka je ka rubuta English tare da su, kawai sai ka samu ainihin certificate ɗinka. Wannan tsarin yanzu ya tabbata a cikin harkar kwamfuta. A cikin sauran fagage ne ake jayayya fito da shi, saboda suna faɗin dalili, suna cewa a degree is for character and learning, ba karatun ba kaɗai, ana so a koyar da kai wata tarbiyya. To amma matsala ita ce, masu digirin ko suna samun tarbiyya kuma? Saboda haka kun ga kama a Lagos, bari in gaya muku, kun ga a Lagos ko akwai 'yan uwanmu da yawa ahli sunna sun yi wa kansu tsari, suna ta karantar da 'ya'yansu nursery da primary da karatun secondary. In lokacin jarabawa ya kawai sai 'ya'yansu je sai su jarabawa private. Idan suka je suka yi jarabawa private kawai shikenan. Abin da ya shafi karatuttuka na jami'a shine kawai yanzu ba su ɗauki mataki a kai ba. Kuma shi ma kowa ya san dai Bayarabe in ya tayan ma abu baya wasa. Suna nan 'yan Lagos nan za su fito da musulmi tsari. Ina tabbatar muku nan da watan azumi mai zuwa, Yarabawa ahalus sunna salafiya da ke Lagos za su fitar da mafita game da karatun jami'o'i akan matsalolin nan. Suna nan suna working towards that, kuma ina da yaƙinin insha Allahu za su yi nasara, saboda na ɗaya da gaske suke yi. Domin kun ga wancan tsarin kamar wasa, mutum ɗaya ne ya fara shi, ya ce ba zai saka ɗan shi a makaranta ba. Aka ce me yasa? Ya ce matar shi tana da digiri, shi yana da digiri, za su rinka karantar da yaron gida. Sai suka tsara mishi syllabus. Yaron kafin ya kai shekara 18 ya haddace Ƙur'ani tsaf, ya iya duk abin da ake so. Yana zuwa ya rubuta ainihin WAEC, sai gashi da komai nashi ya samu A guda tara. Ya tafi, yanzu yaron pharmacy ne, pharmacist ya karanta. Don haka idan da gaske ake tsarin, to ina ganin akwai abubuwa. Kuma kamar yadda malam ya ce, akwai muhimmancin ku fahimci wannan maganar. Za ku je ku yi karatun ne don muna son yanzu a cikin ABU da sauran jami'o'inmu a samu lecturers. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ni kaina na ce ba da jima wannan ba zan zama lecturer electrical electronics engineering, ko kuma an fara computer engineering, ko in tafi BUK in ɗauki wannan lecturing ɗin da zan zama visiting lecturer. Me yasa? Saboda kawai isar da saƙonmu, ba dan je in karɓi albashin 60,000 ko 90,000 ba, ba shine makasudi ba. Muna buƙatar mu samu lecturori a kowane faculty da department a ƙasar nan, ba wai Arabiya da dirasa islamiyya ba kaɗai. Yanzu ka kamar ni, kowa yana tunanin zan karanta, ina zan karantar? Aina sai ka ji Albani ya bulla engineering. Engineering, eh, da wannan yankakken wando rabin ƙwauri da gemun nan, eh, za ka yi tasiri da yawa akan arna. Don su abin da suka tasa gaba shine na gaya muku ɗazu, wannan karatun su shine suke gani Allahnsu. Da sun ga ka iya za su sallama maka, to duk abin da ke tattare da kai kuma za su karɓa. Don haka ku kiyaye jama'a, abin da malam ke cewa a ji a yi karatu a makarantun don ba mu da zaɓi, amma da taka tsantsan. Eh, amma karatun risala fa, Duk wanda ya iya karatun Risala da Muktasar a Najeriya, dan bid'a ya mutu, ba mu da asara. Ko ya mutu ya shaƙi zuciya ya ji wannan magana ya mutu, dan ya ce bari ya wa mutane asarar karatu. Za mu karantar da Muktasar, za mu karantar da Lawali da Sani da Risala da Askari da Qurtubi insha Allah. To amma in ba ku fahimci wannan abin ba, sai ku je ku fassara maganar malam da kurakurai, ko ku ce malam ya ce ai tun da larura ce a je a yi a wurin yan bid'a. A'a, ko a ce malam ya ce a'a, yana nufin karatun da ba ku da zaɓi. Amma kowa ya san ƙawa'idi dai. To akwai Ahlus Sunna 1000 a Najeriya da za su iya biya maka ƙawa'idi ko? To baka da hujjar da zaka je ka zauna wurin yan bid'a. Dan abin da yake faruwa jama'a, akwai wasu ne da suka tayar da wani takashubi ne da wani abin nan, sai mutum waye ce ai mutanen nan suna da karatu, bai kamata a watsar da su ba. Dan haka shi kuma sai ga yana wani doro, ai malamin kuma da ke wa'azi a asuba ai wurin mu yake zuwa karatu. Ka ji dan bid'a tsinanne da ya kamata a daki doron kafiri ya miƙe, ba wani alfahari da za a bashi, amma wai kun je kun saka mishi alfahari saboda kuna karatu a wurin shi. Don haka ya kamata jama'a ku fahimta abin da ya zama labudda. Tun da muka je kafirai suka koya mana engineering, suka koya mana business admin, saboda me? Bukata ko? To fa min babi aula za mu iya zuwa wani dan bid'a mu koya abin da ya zama nan nizami ne wanda sai da wannan shahadar. Ina fatan an gane wannan da kyau jama'a. Don haka wallahi har akwai lokacin da nake cewa da zai yiwu fa da ni zan yi lecturing zan yi a department na Islamic studies kuma in koma ina ya engineering, amma na san za a ga na yi zari. Amma ina tunanin mai yiwuwa haka ta yiwu na ɗauki wata fatawa ta alƙadi wannan Atiyatu Muhammad Salim, in ce to in karanta a engineering a biya ni, Islamic studies kuma na yi sadaka. Tana iya yiwuwa. Don haka ni ina ganin jama'a gaskiya saboda Allah wannan fatawa ta haskaka mana ƙwarai da gaske. Algafata malam, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sai dai malam an yi ƙaza'i, ka zo a makare, amma mu ma mun yi maka zuƙu. Yawwa, ƙarfe 10 aka ce za a fara wa'azi, malam ya zo ya fara wa'azi kusan 11:30, ya ƙara awa 1:30. To mu ma dama mun ce ƙarfe 1 za a tashi, to mu kuma yanzu mun kai ƙarfe 3 kusan da rabi. Ina fata an gane, malam ya makara awa 1:30, mu kuma mun yi mishi zuƙu na awa 1:30 mu mun biya awa yau, sannan kuma mun sake cin kusan awa 1. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a mu ne muku fatan alkhairi insha Allah ta'ala. Yanzu za a tashi a sallah azhar da la'asar jam'i, shi malam zai jam'an wa qasran da shi da abokan tafiyar shi, mu kuma za mu ainihin yi jam'i insha Allah. Wannan ya zama aljam'u lil haja. Sa'annan kuma sai a ba malam ya huta da Allah, ba sai an dan yi gaisuwa da sauransu ba. Malam zai dan je ya shakata, sannan da daddare kuma insha Allah ta'ala wasa sabon girki. Salafiya ita ce hanyar tsira, ita ce jirgin ruwan Annabi Nuhu. Na fata an gane insha Allah. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Ku zazzauna jama'a. Malam hulaka.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa na kusa da na nesa, masu kallonmu da saurare da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna jin mu ne kai tsaye daga Markazu Salafiya da ke namba 46 Maje Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yau da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 13 ga watan Rabi'in Thani, hijira na da shekara 1431, daidai da 28 ga watan March shekara ta 2010. Makon da ya wuce muka yi wa 'yan uwa alkawarin cewa ɗan uwanmu babban malami a Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano daga garin Gusau zai ainihin kawo mana ziyara. Allah cikin ikon shi da iyawar shi da tsarin shi bai ba da damar wannan alkawari ya cika ba. Wa ma sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Allah bai nufi haka ba sai a yau Malam Sa'idu ya zo ya gwangwaje mu da wata lacca wadda ta kai ta komo. Taken laccar dai da muka yi da safe ita ce ainihin wato tsarin malaman farko dangane da ilimi da kuma aiki da shi. Wannan lacca babu shakka an yi ta ne ta zama sharar fage da kuma gyaran kunnuwa da ainihin yin saiti ga ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria, tare da cewa hatta ɗaliban na makarantar na Kaduna sun zo. A ita wannan laccar abin sha'awa da ta tashi sai ta tattaro har saƙon da wannan laccar na dare ya fara ainihin wato hasasowa, wadda wannan laccar ta dare takenta insha Allahu ta'ala shine salafiya ita ce hanyar tsira. Wato kamar kalmar da Bahaushe yake cewa salafiya menene jirgin ruwan Annabi Nuhu, to haka nake so ne in haɗa abin. Wana jirgin ruwan Annabi Nuhu, in ka shiga ka tsira, in baka shiga ba ka dilmiya. Wannan ita ce aƙidar mu. Matuƙar ba manhaji kake bi na salaf ba, to ko me kake bi hallakakke ne kai. Kuma in ka samu kanka a wuta, kar ka tambayi mala'ikun wuta ya aka ka zo. Yawa kaɗai hanyar kenan. Malam ya kawo hadisi sahihi, hadisin firaq a ɗazu ya tunasashe mu, ya yi gini akan wannan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umma za ta kasu kashi 73, ya ce duk 'yan wuta ne sai waɗanne, ya ce sai waɗanda shi da jama'a shi suke a kai a yau. Iyakar magana kenan. Wannan shi yasa kuka ga duk sharri da ƙulle-ƙullen da za a yi mana akan riko da wannan manhajin na salafiyanci, muka ga ya fi sauƙi fiye da sharri da ƙulle-ƙullen da wutar jahannama za ta yi mana ranar kiyama. Don haka wannan lacca mala ya gabatar mana da ita mu ɗaliban Darul Hadisi Salafiya, kuma sauran jama'ar duniya ma za su yi tarayya da mu a kanta. An yi ta kusan awanni 4 da ta gabata. In Allah ya so, muna fatan za mu yi aikin haɗa wannan lacca a cikin CD guda ɗaya, da wannan laccar da waccan ta safe. Kuma CD nan ₦100 ne. Duk inda ka je ka same shi ya wuce ₦100, ka ce Albani ya ce ƙarya kake, ba za a siya. ₦100 ne. Ina fata an gane. Saboda haka insha Allahu ta'ala haka za a haɗe waɗannan laccocin. Amma malam, kai mini afuwa, kafin baka damar ka fara magana, bari in ɗan yi tsokaci kamar haka. Tun da muke a Darul Hadith ba mu taɓa gayyato wani malami a bisa tsarin da muka tsara ya taɓa yin lacca ba sai Malam Sa'idu. Dalilinmu akan haka shine a wancan lokaci ba mu zauna ba, a yanzu kuwa mun zauna, mun kafa Darul Hadisi ta kafu daram dam, ba wai 2011 ba, a'a, sai ila ma sha Allahu. Ina fata an gane.
Mu ba zaɓenmu aka yi ba, Allah ne ya tsiro da mu. Don haka a ƙarƙashin logonmu na Darul Hadisi sai ka ga Darul Hadisi Salafiya, kirarinta shine kainuwa da shan Allah. Kainuwa da shan Allah, ba mutane ne suka dasa ta ba, Allah ne ya dasa ta. A ƙarƙashin wannan muka ga cewa halin farko da za mu fara shiryawa don a zo a yi mana lecture, za mu gayyato malamin da muka amintu da shi, da aƙidar shi, da karatun shi, da ilimin shi, da tunanin shi. Kamar yadda ne bayani tun kafin malam ya zo ga ɗaliban Darul Hadisi, na yi musu wannan bayanin ƙarara. Ɗazu kuma na sake maimaita wannan bayanin, yanzu ma kuma zan sake yi. Tsarinmu a Darul Hadisi da muka tsara shine za mu rinka gayyato malamai lokaci zuwa lokaci. Kuma duk malamin da za mu gayyato, idan na ɓangaren sunna ne, to sai mun tabbatar da gaske ike yin sunna. Duk wanda muka san cewa ya ɗauki sunna ne kawai ƙabilanci, to ba za mu gayyace shi ba. In ma dai ka bayyana ƙarara kai ɗan sunna ne, ko kuma ka bayyana turun kafiri ne ko ɗan bid'a, to za mu iya gayyatar ka. Idan ahalus sunna ne mun gayyato shi, mun gayyato shi ne don mu ci fa'idar shi. Idan ɗan bid'a ne, mun gayyato shi ne don kawai ƙalubalanta shi akan abubuwan bid'a shi. Za mu iya ba shi topic mu ce ya zo ya treating akan zikirori, yaya zikiri yake. Mu yi mishi tambayoyi akai. Tambayoyi ne ba wai na neman fahimta ba, don mun riga mun fahimta, ba mu buƙatar fahimta daga gare shi. Yawa, inna ma tambayoyi ne na kafa mishi kusa a maɗigar kanshi kawai. Ina fata an gane. Za mu iya gayyato bishop ko pasto shi ma ya zo, ba don muna da buƙatar karatun fasto ba ko kwada. Duk wata aya da zai ja a Tsoho ko Sabon Alkawari, mun riga mun santa. Makarantar mishan mu ma muka yi, mun riga mun san duk wannan shiriritar tasu. Na haka muna da yaƙinin bata ne, amma za mu gayyato ne don me? Don mu kafa mishi hujja a cikin littafin shi. Don haka kuna nan wata ran za ku ji mun ce Darul Hadisi yau za ta gayyato Bishop Desmond Tutu, ko daga ƙasar South Africa ko daga ina ne. Yawa, shi yasa muka ce dama ba masallaci ba ne, balle ka ce sun shigo da bishop cikin masallaci. Ba za mu kawo shi nan masallacin ku ba. Can mu Darul Hadisi makaranta ce, akwai sashin da yake ba abin da ke wurin ma sai Bible. Bible kawai aka tara. Duk wani shegantaka da aka yi a Bible akwai ta a wurin, duk mun tara. Saboda haka makaranta ce ta bincike kawai. Za mu iya gayyato shugaban 'yan kasuwa ya zo ya mana bayani game da kasuwanci. Muna neman ilimi ne da wayewar kai da kuma tattaunawa akan abubuwan da muka san cewa akwai buƙata a tattauna ɗin. To amma ta ɓangaren gayyata malaman sunna, gaskiya saboda Allah, duk wani wanda muka san cewa yana da matsala ko yaya game da sunna, wallahi ba mu da buƙatar shi, ba mu da buƙatar shi ko misƙala zarratin. Don mu sunna ita ce addinin mu. Ko ɗazu mala ya riga ya faɗi, ba mu da wani addinin da ya wuce sunna, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A ƙarƙashin haka mun amince da Malam Sa'idu 100%. Idan akwai statistic ɗin da ya wuce 100% ma, to mu dai mun amince da shi haka gaba ɗaya. Don haka muka albarkatu da sauraren lacca shi, kuma muke fatan Allah ya ƙara mana albarka da abubuwan da za mu ci gaba da saurare. Gaskiya malam, mun gode, mun gode, mun gode. Wannan ziyara da ka kawo mana ta zama sharafun lana, ta zama ɗaukaka da daraja gare mu. Sannan ni kuma uban gayyata, a madadina da Darul Hadith da ɗaliban Darul Hadith, na fatan Malam Sa'idu ya gode mana ɗaliban Darul Hadith, ya kuma gode mana mutanen Markazu Salafiya su Malam Musa Sahabi, sannan ya gode mana jimillar mutanen Zaria gaba ɗaya, ba don komi ba saboda irin goyon baya da ainihin marawa da muka ainihin samu akan wannan da'awa tamu ta ainihin salafiya da muke yi. Babu shakka dai mu dai mun yi imani akan cewa salafiya ita ce kaɗai hanyar da za ka bi ka tsira. Duk wata hanya da kake bi, na taɓa faɗin wannan magana yau shekara 10 sha wajen shida ko bakwai da ta wuce a karatun Sifatu Salati. Na ce duk wata hanya da kake ji a duniyan nan kawai mun yanke hukuncin cewa ɓata ce, don haka ba ma binta. Ba wai muna bin wannan ba ne muna kuma tunanin akwai wata hanyar wadda take ita ma daidai ce. Duk wata hanya kawai mun riga mun bata absolute condemnation, mun rugurguza ta ne gaba ɗaya, ba mu yarda da ita ba, don haka ba ma binta. A ƙarƙashin wannan, Na yaba wa gaɓoɓi da yawa da malam ya mana lacca a kai a ɗazu, amma daga cikin gaɓar da na yaba shine maganar 'yan haɗin kai. Kun san na sha faɗi, ko microphone ɗin nan zai shaida ta. Na sha faɗin cewa duk wanda bai da aƙida da tunani irin namu, to ba mu yadda a haɗa kai da shi ba. Domin abin da ake so a cimma ita ce nasara. Ba mu yadda cewa za a cimma nasara ga duk wani haɗin kai da aka yi a bisa harigido da irin wannan ainihin wato gwamutsin aƙidoji da ake fama da shi ba. Shi yasa duk wasu masu wautar taron haɗin kai baka taɓa jin sun aiko da Albani ba, saboda an riga an san matsayina. Dan in na je wurin ma zan tarwatsa wannan taron. Dan ina duban wani zan ce wannan ya taɓa yin kalmar ridda, don haka ta zama abin da za a tattauna a wurin tukuna kafin a ci gaba da haɗin kai. Ya musulunta ne tukuna sannan za a yi haɗin kai da shi ko kuwa? Don haka ba wanda ya taɓa ganganci ko kuskuren gayyata ta. Gaskiya ne, a san mutum a san cinikin shi. Wanda duk ya san ni tun da na tashi haka nake, daram dam dam na gaske, ba wai 2011 ba, har ila ma sha Allah. Idan jama'a kun gane wannan, jama'a, Malam Sa'idu ya yi mana laccoci a ɗazu waɗanda daga cikin abubuwan da ya ja hankalinmu shine me ma'anar salafiya, me manufofin salafiya, menene salafiya take son ta cimma. Daga cikin abubuwan da salafiya take so ta cimma shine ci gaba da aikin da annabawa suka bari. Al'amrul awwal, haka ya ta maimaitawa, al'amarin nan na farko wanda Allah ya gina mutane a kai, aka zo aka rugurguza, annabawa suka zo suka gyara. To duk inda salafiya take, abin da take ƙoƙarin tarayar kenan. A nan ne nake ishara zuwa ga wasu kasusuwanmu da muka yi a wasu shekaru da suka gabata, muka sa musu manufar da'awar salafiya. In ka samu waɗannan za su taimaka maka wajen ka gano abubuwa da kyau. Da kuma wasu kasusuwa da muka yi a wannan wuri muka sa musu salaf. Duk muna ta ƙoƙarin yi wa jama'a sharhin me muke nufi, don abin da yake faruwa, hatta da yawa daga cikin waɗanda suka taho cikin tafiyar, wasu 'yan ɗumin ƙirji ne da zafin kai, ba su san mecece manufarmu ba. Don haka duk wata harbati mati da ta taso sai su ɗauka cewa ai wane ma irin da'awar mu yake, ai wane ma irin da'awar mu yake. Wannan shi yasa muke fitowa ƙarara muke faɗin wasu maganganu waɗanda iyakacin gaskiya su ne muke ganin haskakawa. Jama'a, Mala ya ja hankalinmu akan ikhlasi. Duk abin da za a sa tsarkin zuciya a yi shi don Allah. Sannan a daina tsoron gargaɗi da barazanar 'yan bidi'a da duk waɗanda suka saɓawa wannan tafarki. Sannan Mala ya ja hankalinmu akan mu daina tunanin wane da wane da wane sai sun zo sun taimaka mana da kuɗi sannan za mu iya yin da'awar. Don haka mu daina tunanin ai masallacin su wane ya fi kyau, don haka bari mu koma wannan da'awar ita ce mai kyau. Ita da'awar salafiya a zuci ne take ginuwa, ba ainihin ginin bulo da dutse da siminti ba. Malam ya ja hankalinmu akan cewa da'awar salafiya ba ta ginuwa da bara. Don haka dole ne 'yan salafiyan su tashi su nemi kuɗi na halal su gina wuraren da za su yi da'awa. Sannan kar su dogara da wani attajirin birni ko wani azzalumin ɗan siyasa ko wani wanda yake gaba ɗaya ba abin da ya haɗa su da da'awar. Wannan zai iya zama ainihin sanadin rugurgujewar da'awar. Wanda yake sauraron kasusuwa na kusan shekara 20, akwai wata magana da na daɗe ne a fakaice. Na san mutum ɗaya na taɓa fassarawa magana a rayuwa, cewa wani da ya ji zafin wata ƙungiya ya ce ta yi musu makirci ta rugurguza su, ya ce shi ko ba zai mutu ba sai ya rusa ƙungiyar, sai ya dargaza ta. Da ya tashi rusa ƙungiyar da dargaza ta, ta hanyar ba da taimako ya haka. Na sha yin wannan bayani, fashin bakin kuma ba a da buƙatar shi. Kawai abin da kake buƙata shine ka sani duk wani wanda zai ɗauki kuɗi ya baka don ka yi da'awa, matuƙar wannan ba naka ba ne, ba a cikin ku yake ba, to ku tabbatar yana da wata manufa wadda yake so ya cimma a kan wannan kuɗin da ya baku. Bai yiwuwa yana da wata aƙida ya ɗauki kuɗi ya baku ku yaɗa wata aƙida wadda take ba tashi ba. Don haka duk waɗannan da suke tunanin cewa suna jiran alhaji wane ko gwamna wane ko minista wane ko kwamishina wane ko shugaban ƙasa wane ko wance da wane da su wane da su wane su zo su gina musu masallaci ko makaranta, sun tafka mummunan kuskure. Sun tafka mummunan kuskure. Ku duba wannan wuri, da izinin Allah da ya muka gina shi, da taro da sisi aka gina shi. Gashi nan gini ƙara sama yake, ƙara sama yake. Allah kaɗai ya san inda ginin nan zai je. Ran da za a sa foundation wurin nan, bana nan a garin nan.
Ni musu waya na ce su yi foundation da zurfi, za a yi ta neman kuɗi Allah ya kawo. Sai gashi na Allah yana ta kawowa. A ƙarƙashin wannan, lallai ne ahalus sunna su san cewa da Allah ake dogara a cikin kowane hali. Sannan mala ya ja hankalinmu akan cewa da'awar salafiya ba ta yiwa da nisfu hadithin, nisfu qur'anin, nisfu fiqihin, nisfu lugha. Rabin karatu, karatu cikin cokali, sai an yi karatu mai yawa. Malam ya magana akan wannan, lallai sai an yi karatu mai yawa. Ya ce don daga cikin dalilan da ke rugurguza tafiyar ita ce a yi ɗan karatu kaɗan, kwana 2 in karatu ya ƙare to shikenan sai kuma a koma ana yi wa juna raddi. Idan raddin ma aka rasa me za a yi, sai a zo ana fatawa wai ya halatta ma a yi raddi tukuna ko bai halatta ba. To duk irin waɗannan abubuwan duk suna faruwa ne saboda rashin wadataccen karatun da za a karantar. Sannan malam ya ja hankalin jama'a akan haɗarin kula 'yan bidi'a da masoya zuciya. Da ka zo ka fara da'awa, sai wani ya tashi ya ce shi kuma lokacin zai maka raddi. A daidai lokacin da ya ce zai maka raddin nan, in kana da natsuwa ba za ka kula shi ba. Kwana 2 sai ka ji ya yi shiru, don matsayin shi ɗaya da kare. Kare ne kare yau alwala za ka sallah azhar ya maka haushi, in ka kula shi ku gama turjiya a nan, ba za ka je sallah azhar din ba. Shi kuwa ba sallah azhar a kan shi tun daga saman bakwai har ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? A daidai lokacin da ka ƙi kula kare kuma fa me zai biyo baya? Dole zai koma ya kwanciye shi. In ya ganga kada sai dai daga kai kalle ka sai rufe idon shi. To haka waɗannan 'yan bidi'a suke. Idan kuka yi shiru ba kwa karantarwa, su ma sai su yi shiru. Idan kuka tayar makarantarwa sai su ce yanzu ne za su karantar. A daidai wannan lokacin to in kuka rabu da su ba kwa waiwayar me suke cewa, sai kuma ku ji sun ja baki sun yi shiru. Yanzu ina 'yan bid'an garin nan, tun daga waɗanda suke 'yan cikin ƙungiyoyi da 'yan waɗanda suke wajenta, yanzu ba sun yi tsit ba? Me yasa? Zaton su cewa wai za mu tsaye da karatuttukan da muke a nan da wasu wurare a koma ana kula su. Da suka ji an daina kula su fa sai suka yi shiru. To je kaka je ka samu yanzu ya tsakanin su yake. Waɗannan suna daga cikin kaɗan daga abubuwan da malam ya jawo hankalinmu, waɗanda na ɗan tsokaci gare su ne saboda wasu ba su je waɗannan laccoci ba, kuma mai yawa ba za su samu damar jin su a cikin kasusuwa ba. Gaskiya wannan lacca ta kai matuƙa. Mun tabbatar mata da sunan da muka sa mata shine tafarkin malaman farko wajen ilimi da aiki da ilimi. Amma kuma ni na yi mata kirari da bakan damiya, na sa mata encyclopedia. Lallai laccar ta kai ta komo. Kuma kai da kake saurare na a yanzu za ka tabbatar da gaskiyar wannan magana a daidai lokacin da ka saurari ainihin waccan lacca ta ɗazu insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Sai dai akwai gajiya a tattare da malam, don haka mai yiwa wannan laccar ya ce ba za a daɗe ba. Don haka ko da awa 1 muka samu ko awa 1 da rabi, jama'a sai a yi haƙuri. Za mu dai fitar muku da laccar safe da wannan gaba ɗaya za su fita akan CD ƙwaya ɗaya ne na bidiyo. Kuma kamar yadda muka ce insha Allahu ₦100 ne kuɗin shi rak, duk inda ka same shi kuɗin shi kenan insha Allahu. Yan uwa musulmi, mu ne muku ainihin fatan a yi saurare lafiya. Muke cewa a Sheikh falyatafaddal mashkura, jazakumullahu khairan. Na'am.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa karo na biyu a wannan cibiya mai albarka. Wannan haɗuwa za mu yi magana ne akan abin da Malam ya faɗa, as-salafiyatu hiya najah, bin tafarkin magabata shine tsira. Asalin wannan suna mun cirato shi ne daga cikin littafin Risala ta Abu Zaid Alqirawani rahimahullah, wanda ya rasu a shekara ta 386.
Kuma wannan lakca, wannan shine karo na biyu in gabatar da ita a haka a rubuce. Shekara kamar 2 da suka gabata na gabatar da ita a garin Kaduna, kuma gashi Allah da hukuncinsa zan sake gabatar da ita a Zaria cikin jihar Kaduna. Fallen farko a cikin wannan fefa yana ɗauke da sunanta As-Salafiyatu Hiya Naja. Sannan kuma na ɗauko abin da ke cikin risala wanda ke tabbatar da hakan, cewa bin tafarkin magabata shine tsira. Kuma na ɗauko maganar Malam Abubakar Gumi da ke ƙarshen tafsirinsa, wanda shi ma ke nuna wannan magana. Abin da sanai haka, mutane da yawa suna tsammanin salafiya sabuwar ƙungiya ce, salafiya wani sabon abu ne da aka fara aka ƙaga, wanda ban sani ba shagaltuwa ne ko raukanuwa ko rashin karatu. Domin da za ka ɗauki littafin ko littafan Shehu Usman Dan Fodiyo, kusan da wahala ka ɗauki littafi nashi ko na ƙanansa ko na ɗansa ba ka ga kalmar salafiya ko salaf a cikin shi ba. Har ma na so in samu dama in ɗauki Ihya'us Sunna na Shehu Ɗan Fodiyo in ƙirga mana adadin kalmar salaf salaf da ya amfani da ita a cikin littafin. To Allah da hukuncin sama samu damar yin haka ba, ta ma zan ba da shi a matsayin assignment gare ku. Ku ɗauki littafin Ihya'us Sunna ku ƙirgo mana so nawa Ɗan Fodiyo ya amfani da kalmar salaf salaf. San littattafan musulunci gaba ɗai ka ɗauke su, littattafan fikihu ne, littattafan hadithi ne, littattafan tafsiri ne, littattafan sira ne, sai ka ta cin karo da wannan kalma salaf salaf salaf. Sannan wannan kalma, kamar da muka gabata da da safe, Allah ya faɗi da cikin Ƙur'ani wurare ɗai-ɗai har wuri takwas. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya furta wannan kalma, ya ce ma Fatima, ba ki so in zama ni ne fiyayyen salaf gare ki? Da haka kalmar salaf ko salafiya ba sabuwa ba ce, sannan kuma lokaci ɗai ba ƙungiya ba ce, manhaji ne, tafarki ne wanda yake nufin fahimtar addini daidai da fahimtar magabata. Wannan shine ma'anar salafiya. To wannan takarda da yake bata da yawa, to na zaɓi in ja bakinta kuma in yi fasara, ba game da na yi ta a Kaduna ba. Kaduna tana gabana, kawai ina gabatar da ita da Hausa, amma na zaɓi a nan in ja bakinta in fasara domin ta sha bamban ta Kaduna. Na farko dai, Abu Zaid al-Qirawani rahimahullah yana cewa, Ibn Abi Zaid al-Qirawani rahimahullah yana cewa a ƙarshen risala, dama wurare biyu Ibn Abi Zaid al-Qirawani ya yi kira zuwa ga riko da tafarkin salaf a cikin risalarsa. A cikin muƙaddima ya ce wattiba'u salafis salih, cikin abubuwan da ya kamata musulmi su kudurce su aiwatar su kuma sani su aiwatar, to shine bin tafarkin magabata. A ƙarshen risala kuma sai ya rufe risalar da wannan jumla, babin ƙarshe daga wannan jumla sai alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shine ƙarshen risala. Da haka wannan jumla da na rubuta a nan ita ce dab da abin da ke ƙarshen risala. Ga abin da malami yake cewa, ya ce wattiba'u salafil mu'minin wattiba'u sabilil mu'minin wa khairil quruni min khairi ummatin ukhrijat lin nas najatun fa fil mafza' ila dhalika al-isma Wa fi ittiba'i salaf salih an-najah wa hum al-qudwatu fi ta'wil ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu wa idha ikhtalafu fi al-furu' wal hawadith lam yukhraj an jama'atihim walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wannan shine ƙarshen abin da ke cikin risala. Ya fara da cewa wattiba'u salafi salih a cikin muqaddimarsa, ya kuma rufe da cewa ittiba'u wa fi ittiba'i salafi salih najatu. A cikin bin magabata akwai tsira, cikin bin tafarkin magabata akwai tsira. Shine jirgin Annabi Nuhu, jirgin tsira. Kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah a ƙarshen tafsirinsa cikin Alkhatima abinda yake cewa: fa fi ayati sifat wal asma ittaba'tu al-aqidata salafiyya. Na yi mamakin yadda mutane suka rasa ganin wannan kalma a cikin Raddul Azhan ko suka manta da ita, alhali tana rubuce da manyan bakake cikin khatimar wannan littafi nashi. Yake cewa game da abin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa, na bi aƙidar salafiyya. To bayan wannan, 'yan uwa, sai almadkhal, matashiya, asbabu dha'fil muslimin wa sabilil khalas, raunin musulmi da kuma hanyoyin tsira. Mutane da dama suna da tunani iri-iri game da wai menene mafita ga musulmi a cikin wannan hali da suka samu kansu a cikin shi. Wasu mutane suna ganin cewa mafita ita ce kaza, wasu kuma suna ganin mafita ita ce kaza, kamar dai za mu zo mu ji ana. Fa dhanna ta'ifatun anna al-marad huwa makr al-a'da wa taghallubihim, fa alayhi dhannat ad-dawa ishghal al-muslimina bil hadu wa mukhattatihi wa aqwalihi wa tasrihatihi. Wasu na tsammanin hanyar tsira daga halin da musulmi suka samu kansu a cikin shi shine makircin da kafirai suke shiryawa musulmi, to shi ya kawo wa musulmi rauni. Don haka dole ne a tashi a san yadda kafirai suke ɗaukar matakan yi wa musulmi makirci don a magance wannan makirci. Masu irin wannan tunane za ka gansu da yawaita bibiyar kafofin watsa labarai, suna bibiyar tafiyar tsarin siyasar ƙasashe, suna bibiyar halin shugabanni da salon tafiyar da mulkinsu, suna kuma yawaita magana kan wannan. Wa dhallat ta'ifatun thaniya anna al-marad tasallut al-hukam adh-dhalama fi ba'd ad-duwal al-islamiyya, fa alayhi dhannat ad-dawa isqat haula al-hukam wa shahn nufus an-nasi tujahahum. Wasu kuma amma suke tsammani wanda ya kawo musulmi rauni shine azzaluman shugabanni. Don haka suke ganin baya da za a musulmi samu ci gaba da ɗaukaka sai an kau da gwamnatin azzalumai. Idan aka kau da gwamnatin azzalumai, to musulmi zai samu damar ya numfasa. Da haka kullum maganar su kan siyasa ne. Amerika ta yi kaza, a Ingila an yi, a Najeriya an yi, a wuri kaza ana mulkin farar hula, a wuri kaza soja ne. A kullum tunanan ya za a shiga siyasa don a kai ga mulki, a sama wa musulmi 'yancinsu. Wasu na tsammanin wannan shine hanyar tsira. Wa dhannat ta'ifatun thalitha anna al-marad tafarruq al-muslimin fi al-abdan, fa alayhi dhannat ad-dawa jam'uhum wa tawhiduhum li yukthiru. Wasu kuma sai suka ɗauki cewa rabuwar kan musulmi shine raunin. Da haka duk mu manta da bambanci da ke tsakaninmu, mu zo mu haɗa kanmu tare da bambancin ra'ayi da aƙida da manufa. Duk mu manta da bambancin da muke da shi, mu zo mu haɗa kanmu. Haɗa kan namu shi zai kawo ƙarfi gare mu, kuma shine mafita, shine tsira. Wasu abin da suke kallo kenan. Wa dhannat ta'ifatun rabi'a anna al-marad tarku al-jihad, fa alayhi dhannat ad-dawa raf'u rayat al-jihad wa qital al-kuffar sharqan wa gharba. Wasu kuma suna tsammanin ai kai Ai duk ba ku gano ba. Ai inda matsalar take, abin da ya kawo musulmi rauni shine barin jihadi. Da za a koma a yi jihadi, to da shi kenan za mu samu tabarkin tsira. Da haka sai suka fara tsalle-tsalle, suka fara motsa jiki, suna tarbiyyar matasa akan yaƙi. Lalle a yi tanadi, lalle a yi kaza, lalle a yi kaza. Wa kullu haula mukhti'una fi takhsis adda bi sarih alquran was sunnah fadlan amma dhannuhu dawa'a. To gaskiyar magana, yan uwa, duk masu wa'innan tunani guda huɗu ba su gano maganin cutar ba, ba su gano hanyar tsira ba. Wa'annan abin da suke faɗa ba su ba ne, domin ƙur'ani ya nuna cewa ba su ba ne, ya faɗi wata illar daban wadda ba wa'annan ba. Duk da wasu maganganun a wani gefe suna da gaskiya, amma a wani gefen sun kuskure ma gaskiyar. Wa wajen khata'i at-ta'ifati al-ula annana idza ittaqayna Allah la yadurruna kaydu al-a'da. Qala ta'ala: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Cewa wai makircin kafirai ne kawai da kuma wannan makircin shine tafarkin tsira, ko kusa ba shi ba ne. Domin Allah madauki sarki ya tabbatar mana da cewa matukar muka ji tsoron Allah, muka kiyaye dokokinsa, makircin kafirai ba zai cuta mana ba. Wa atharu hadha al-khata annahum ashghalu anfusahum wa ghayrahum min shabibin wa shabab al-islam bis-siyasati, tatabbu' as-suhuf wal mujallat wal qanawat wal idha'at التي لا تخرج عن كونها نقلا عن غير مصدق، إما بطريق كافر أو فاسق أو ظنون لا يبني عليها حكم. Domin masu irin wannan tunanan ganin cewa wai raunin musulmi shine makircin kafirai, kuma abin da zai kau da shi shine sanin makircin kafirai da kuma mai musu da martani. To masu irin wannan tunane sai suka shagaltar da kansu, suka shagaltar da matasa da siyasa, da karanta jaridu, bibiyar mujallu, bibiyar kafofin watsa labarai wanda ake kallo da wanda ake saurare, wanda duk abin da zaka ji a yau, ko da intanet ka shiga, duk abin da zaka je ka tsamo na labarin abin da ke faruwa a duniya, galibin shi zai zo maka ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ko daga kafiri, kafiri ne na kalo maganar, ko kuma fasiki ne, wanda wannan kenan kaga ba zai baka mafita ba, dan zancen baka same shi daga tushe mai asali ba. Allah kuma ya ce: in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wa amma an-naql ghayr al-musaddiq, qala Allah ta'ala fi: ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Faqad بينت لنا الأحداث القريبة كذب الإعلام، وكل يسخر إعلامه في خدمته وخدمة من ينصره. Kuma duk mutumin da ke bibiyar abubuwan da ke faruwa zai gano ƙaryar kafofin watsa labarai. Ƙarya nawa suka yi mana, ƙarya nawa suka nuna mana, ƙarya nawa suka gaya mana, kuma suka zo ta zo ta bayyana cewa ƙarya ce. Da haka cewa dinga bibiyar jaridu don a gano makircin kafirai ba nan ne mafitar ba. Amma takhminat wa dhunun fa amara Allah bi tarkiha fi qawlihi: ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. وما أخرجه الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. To don haka ya kamata mu san cewa ba wai makircin kafirai ba ne, ba kuma sanin makircin da ɗaukar matakan mai da martani ba shi ne mafitar ba, ko ka ce ba shi kaɗai ne mafitar ba. Wa wajen khata ta'ifatu thaniya anna al-hukam adh-dhalama uqubatan yusallituhum Allah ala adh-dhalimin بسبب ذنوب المحكومين. قال تعالى: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. فليس الحكام الظلمة إذن الدواء، بل الدواء المحكومون أنفسهم. وأثر هذا الخطأ إشغال المسلمين بأخطاء الحكام لزعزعة الثقة بهم ليتمكنوا من الخروج عليهم، وهذا فيه من تفويت مصالح الدين والدنيا على الناس وإزاحة الأمن بإحلال الفوضى والرعب مكانه. Sannan ɗaukar cewa wai Azzaluman shugabanni su ne matsalar musulmi, sai an kau da su sannan za a kai ga tafarkin tsira. Wannan ma kuskure ne, domin Allah maɗauki sarki ya tabbatar mana da cewa azzaluman shugabanni talakawa ne suke jawo su. Da haka Allah ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibu. Haka muke tawallin sashen azzalumai akan sashi saboda abubuwan da suka yi. Da haka idan mutane suka saba ma Allah, suka bar Allah, sai Allah ya kawo azzaluman shugabanni su wahalar da su. Da haka ɗaukar cewa kaurin azzaluman shine magani, shine tafarkin tsira, shi ma wannan kuskure ne. Wa wajen khata'i ta'ifati thalitha anna al-kathrata wa tawhid as-sufuf ma'a adh-dhunub la tanfa, kama qala ta'ala: wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Alam tara kayfa anna dhanb al-'ujub baddada hadhihi al-kathra fahuzima as-sahabatu yawm Hunain. Da haka kuma kuskuren masu cewa rabuwar kai shine matsalar, haɗuwar kan da yawa shine tafarkin tsira, shi ma nan kuskure ne. Domin haɗuwar kai ta haɗu ko ta samu ba kan gaskiya ba, ba kan ɗa'a ba, to ba ta da wani amfani. Domin Allah maɗaukaki sarki ya ba mu labarin abin da ya faru ranar Hunain. Allah yake cewa game da sahabbai, fiyayyun mutane zababbu, wanda waɗanda la kana wala yakunu mithluhum, amma dai ya zama darasi ga wanda za su biyo bayan su. Suka yi wani kuskure guda, Allah ya kama su da wannan kuskuren. Ya ce wa yawma Hunainin, ranar da aka yi yaƙin Hunain, kun san abin da ya faru. Id a'jabatkum katharatukum, a lokacin taron ku, yawan ku ya ba ku shawa, har suna cewa in dai karanci ke sa a ci mutane da yaki, yau ba za a ci mu da yaki ba. To sai Allah ya nuna masu waman nasru illa min indillah, nasara daga Allah take, ba ga makami, ba ga yawa da taro ba. Don haka wannan tunanin da suka yi na cewa ba za a rinjaye su ba saboda suna da yawa, sai Allah ya nuna masu ba yawan ba ne. Sai aka zo aka gwabza yaki. Daga fara yaƙin sai kafirai suka fara cin nasara. Sai suka halba ba sa kuskurewa, sai ga sahabbai sun dare. Sai daga baya aka dawo, Allah ya sake ba da nasara ga musulmi, suka ci kafirai da yaki. Don Allah nuna taron ba shi ba ne. Da aka tunanin ka na cewa kowa ma ya zo tare da bambancin aƙida da bambancin manufa da bambancin abin nan matafiya, duk a manta da bambancin gaba ɗaya a zo, kamar irin ƙa'ida da Hassan al-Banna yake gama 'yan uwa brothers cewa wai da'una nata'awan fi mattafaqna alai wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi. Wai ku manta da bambance bambance da ke tsakaninmu, mu zo mu haɗu kan abin da muka yarda da shi, inda muka yi saɓani mu ba junanmu uzuri. Tunda mun yarda da Allah ɗaya ne, mun yarda da Qur'ani shine constitution ɗinmu, mun yarda da Annabi Muhammadu manzon mu ne, mun yarda da Ka'aba ita ce alƙiblan mu, to shikenan fa. Tunda mun yarda da waɗannan muhimman abubuwan da sauran duk wani abin nan mu manta da shi, mu zo kawai mu haɗu mu tafi. To irin wannan haɗuwa ba ta yiwuwa, ba kuma ita ce magani ba. Maganin za mu zo mu ji shi insha Allah. Wa min adh-dhunub توحيد الصفوف مع المبتدعة من الصوفية والرافضة والأشاعرة والمعتزلة، لأن الواجب تجاههم الإنكار عليهم، وأقل أحوال الإنكار القلبي، مفارقتهم لا مجالستهم. قال تعالى: إنكم إذن مثلهم. To sun ce a zo a haɗu da kowa, ɗan ɗariƙa ya zo, ɗan shi'a ya zo, ɗan waye ya zo, kowa ya zo a haɗu. To shi ko abin da Allah ya ce, wanda ya fanɗare ya bar as-siratul mustaqim da Allah ya ce anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. To wanda ya fanɗare ya biyo wa'annan hanyoyin, ce Allah ya dawo da shi. Su ka a tunaninsu duk a zo a haɗu a manta da bambance-bambance. Shi kuma Allah cewa innakum idan mithluhum, in kuka zauna da azzalumai kafirai kuma irin su ne. Ta zan zo in haɗu da mutumin da ke karɓar addini bayan kammaluwarsa, ya ce ya ga annabi a falke, annabi ya bashi, in zo in haɗu da shi ni da shi. Ƙur'ani da hadisi waɗanda Komi da komi na cikinsu, yana ganin ba su ishe shi ba. Sai da shehin shi ya ga annabi a fili ya karɓi wani sabon addini a hannunsa, a ce wannan yanzu yarda da shi. Ya zai yarda dan shi'a wanda ban ma haɗu da shi a wajen Allah ba, ba mu haɗu da shi wajen manzo ba, ba mu haɗu da shi wajen Qur'ani ba, ba mu haɗu da shi cikin imani da yadda da sahabbai ba? Ya zan zo in haɗu da wannan in yadda da shi har mu zo mu yi tafiya tare da shi? Fahimta sa game da Allah daban da fahimta ta, fahimta sa game da Qur'ani daban game da fahimta ta, fahimta sa daban game da sahabbai game da fahimta ta. Ya wannan za mu zo mu haɗu da shi mu tafiya, a ce mani wai in manta da bambanci mu zo mu haɗu? Shi yasa lokacin da Khomeini ya juyin juya hali suke faɗa a Iran, yan baraza su suka fara bashi goyon baya da ko'ina a duniya. Karanta maganganun da Kardawi ya yi, karanta maganganun Gazali, karanta maganganun manya-manyan jagororin 'yan uwa brothers na Misira, na Egypt, na abin nan, na Sudan, na Syria, na sauran ƙasashe daban-daban. Sun fito suka ba gwamnatin Khomeini goyon baya. A nan ƙasar kuma kun gani irin goyon baya suka ba gwamnatin Khomeini. To tunanin cewa wai a zo haɗa kai da kowa da kowa ba shine tafarkin tsira ba. Wa khata'u wa wajhu khata'i ta'ifat ar-rabi'a annaha طالبت الأمة بالجهاد في وقت ضعفها، وهذا مما يرديها أرضا ويزيد تسلط الأعداء عليها. لأجل هذا لم يشرع الله الجهاد لرسوله صلى الله عليه وسلم لما كان في مكة، لأنه يضر أكثر مما ينفع. ومن هنا تعلم خطأ المقولة التي يرددها المؤسس الأول لجماعة إخوان المسلمين حسن البنا: نتعاون فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، وهي من الأسس التي قامت عليها هذه الجماعة. لذا ترى حسن البنا وأتباعه طبقوها عمليا مع الرافضة والصوفية وغيرها. Sannan cewar a zo a yi jihadi a irin wannan hali da ake ciki ba shine magani ba, kuma ba shine tafarkin tsira ba. Domin ka dubi halin da manzo Allah ya rayu a Makka da shi da sahabbai, yana kama da halin da muke ciki a yau. Gurɓatar yanayi ɓangaren aƙida, rashin ƙarfi, rashin tanadi. Irin wancan yanayi shi musulmi suke cikin kwatankwacin shi a yau. To a wancan lokacin da ake da gurɓatar aƙida, ake da ƙarancin makamai da tanadi, sai Allah bai ce ai jihadi ba. Tare da yawan kafirai da yawan makamansu da kuma tanadinsu da makircinsu da cutarwarsu ga musulmi. Aka zauna maka shekara 13 ana shan wahalar kafirai. Sun kashe na kashewa, sun bugi na bugu, sun kori na kora, ba abin da musulmi su gani ba na walakanci. Amma Allah bai ce ai jihadi ba. Aka ta zama akan wannan lokaci, a wannan yanayi, har ya kai sahabbai suna zuwa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai har yaushe za mu ci gaba da zama cikin wannan yanayi? Ya ce innakum qaumun tasta'jilu. Ya ce kuna gaggawa ne, wannan addini Allah zai cika shi. To matakin jihadi lokacin da ake da rauni, lokacin da ake da karanci, ake da ƙarancin makamai, ake da ƙarancin imani, imani bai kammalu ba, aƙida bata ingantu ba, to irin wannan lokaci aƙida ake ingantarwa a kuma samar da ibada. Da haka Allah yake cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka. To irin halin da ake ciki na rauni, to sai a ba da irin wannan umarni a inganta a ibada, a fuskanci ibada domin imani ya ƙarfafa, sannan umarni da jihadi ya zo. To haka aka karasa shekara 10 a Makka ba yi umarni da jihadi ba. Sai da aka je Madina, da aka je ma Madina sai aka dinga umarni da jihadi mataki-mataki. Matakin farko da jihadi ya zo a kan shi shine udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shine mataki na farko. An yi izini ga wanda aka zalunta. An yi izini ga wanda aka zalunta don ka gano an zalunce su, sun daɗe cikin zalunci, sai aka ce to yanzu an yi izini gare su suna isa rama. Sannan kuma mataki na biyu, Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Yanzu aka ce yanzu kam wanda ya muku ku yi masa, amma kada ku yi tsokana. Ana nan ana nan, sai mataki na uku, wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Yanzu ƙarfi ya samu, imani ya tsayu, ibada ta ingantu, to yanzu kam za ku yi karo da kafirai. To a lokacin da aka shiga aka yi karo da kafirai, sai aka ci nasara. Saboda me? Imani ya ingantu, ya karfafu, ibada kuma ta inganta. Don haka aka ba da wannan damar. Da dama ta samu aka yi yaƙi. Ku dubi abin da ya faru a Badar, ku dubi abin da ya faru a Uhud, ku dubi abin da ya faru a Ahzab, har aka zo Fatuhu Makka, aka zo Hunain, aka je Khaibar. Duk Allah na taimakon musulmi saboda ƙarfin imaninsu. To duk wayannan matakan, su masu tunanin cewa yanzu a zo a yi jihadi, a yi jihadi, a yi jihadi, ba su bi wayannan matakan ba gaba.